Alƙawalin da an ka yi aka ci zaɓe na tsaro ne, shine aka ce za a yi ceto. To kuma gaskiya, in dai tsaro shine abin da aka dibi, to Zamfara ba ta yi ko ina ba. Babu local government inda yanzu in ka shige ta za ka wuce kilomita 5 zuwa 10 hankalinka kwance. Zamfara local government kuma 14 gare ta, har da babban birnin jiha. To ya kamata idan an ba albasa ruwa, a tuna da yalo. Ba mu da matsala da babban birnin jiha, kuma mun san muhimmancin ya zama cewa ana iya kallo ne ta hanyar kima, amma ƙananan hukumomi su ma saura 13 suna da buƙatoci waɗanda yana da matuƙar muhimmanci a duba su. Arzikin 'yan Zamfara ya zama na 'yan Zamfara. A daina kawo bakin haure suna zama cabals, ba ma san inda suke tafiya da arzikin jihar ba. Abu na huɗu ga na huɗu na ƙarshe shine cewa ya kamata ya zama cewa program na gwamnati suna amfanin kowa da kowa, har da manomi da ɗan kasuwa. A ba shi taki, a ba ɗan kasuwa jari, a taimaka masa wannan ɓangaren.
Gidauniyar Baiwa Network gidauniya ce da ke aiki tuƙuru domin ganin cewa ta yi ayyuka domin ci gaban al'umma masu ɗan ƙaramin ƙarfi ta ɓangaren ilimi, wayar da kai da kuma dogaro da kai da kuma kawo haɗin kai a cikin al'umma, musamman matasa. Wanda haka ne ya sa gidauniyar ta kai ziyarce-ziyarcen barka da sallah ga wasu dattawa da wasu muhimman al'umma, musamman masu alaƙa da jihar Zamfara, musamman daga yankin Zamfara ta Yamma da ke zaune a jihar Sokoto, wanda shugaban ƙungiyar Dr. Mika'il Ibrahim Barau ya jagoranta. Wanda gidauniyar ta fara ziyartar tsohon gwamnan jihar Sokoto, Malam Yahaya Abdulkarim, wanda ta faɗa masa manufar Baiwa Network tare da neman shawararsa akan wannan tafiya a matsayinsa na uba a jihar Zamfara da ma Sokoto da Kebbi baki ɗaya. Haka zalika, gidauniyar Baiwa Foundation ta ziyarci iyalan marigayi Abubakar Tinau Talatan Mafara, ƙayan Sardauna, da iyalan marigayi Emza Anka, da iyalan marigayi Sarkin Gumi Alhaji Aliyu Abara Gumi da Alhaji Yusuf Mafara, sai kuma zuri'ar marigayi Alƙali Mika'ilu Talatan Mafara. Bayan ga ziyartar su da gidauniyar ta yi, ta kuma karrama su a matsayin jarumai da suka bayar da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Daga nan wannan gidauniya ta zarce zuwa ɗakin taro inda aka gabatar da jawabai, musamman wanda shafi siyasa, a kan takarar da shugaban wannan gidauniyar Dr. Mika'ilu Ibrahim Barau zai yi na takarar sanata da zai wakilci a yankin Zamfara ta Yamma. Ga dai cikakken yadda shi wannan a gagarumin biki kuma da ziyarce-ziyarce ya gudana daga Sokoto.
Dr. Dogo ya yi bayani akan makasudin mu nan, kuma babu wani ƙari akan wannan. Tawaga ce nan mai yawa, Your Excellency, kamar da ka fara tambayawa. Mafi yawan ta Mafara ce, saboda kai muka zo mu ga da za a faɗi sunaye nan za ka yi ta jin surnames ɗin waɗanda ka sani, su ma kuma ila ƙanne, wasu ɗiya da makamancin haka nan. Amma mu da jikoki mun yi yawan da ba lokacin kuna da tsada da muhimmanci, ba za mu yi wannan ba. Sannan tawaga ce ta maza da mata, Your Excellency, kamar da kake gani. Sannan mutane da suka hau matakai daban-daban na rayuwa akan bin sawu irin naku, doctors na ilimi, injiniyoyi, malaman makaranta, malaman addini, shugabanni na siyasa da sauransu. So wannan dai shine tawagar tamu. Your Excellency, bin sawu irin naku na hidimar jama'a ya samu kafa Baiwa Foundation for Human Development kamar shekara 5 da suka wuce. La'akari da cewa Babu wani abu wanda ya yi ci gaban ɗan adam. Sannan shi ɗan adam, ci gaban shi na tattare ga a bashi ilimi. Muna gani a 'yar takaitattar rayuwarmu duk yadda ake cewa ilimi ya zama damar da muka samu ta karatu, yasa idan muka shiga matakai na duniya muna hulɗa da mutane, sai mu gane cewa wato ilimin da ya kawai shine abin da ke bambanta mutane. Shi ke sa wani ya yi ƙasa, shi ke sa wani ya yi sama. Ka isko mutum shi kila ko Amerika ko Ingila ko ina ya yi karatu, amma saboda dama da ka shi ta ilimi kuma dole ya saurara ma a yi hulɗa, kuma lokaci ya saurare ka akan abin da za a yi. So wannan ya sa muka fahimci cewa ashe, Your Excellency, lokacin da kuka yi mulki na jiha kuka ba ilimi muhimmanci, kamar yadda ya faɗi, na so in faɗi wannan, kuka bai da littafai. Har yanzu ina tuna littafin na exercise book mai hotonka da ne karatu da shi. Ina tuna lokacin da Janar Babangida ya zo, muna nan muka tsaya daidai College of Arts, mun wa duwatsu henti, muna ɗaga maku hannu, muna yi muku maraba cikin murna. An ba mu sabulu mun wanke kayanmu, kuma kayan da muka sa na gwamnati ne a wannan lokacin, wanda yanzu ya har zama kamar tatsuniya, gwamnati ta ba ɗan makaranta kaya. Abincin da muka ci na gwamnati ne muka zo muka yi wannan. So yanzu muke fahimta cewa lalle wannan ita ce hanya, investment in education ya zama shi ne hanyar. So muka fahimci kimaku lokacin da ka kai Abdu Gusau Polytechnic Talatan Mafara, ta ba 'yan garin Talatan Mafara dama ta su fara karatu, ya zama cewa yanzu duka cikin local governments muna yin kowa a diplomas da HNDs. Wasu sun ƙara HNDs sun kuma sun yi digiri saboda wannan. Ni kai na nan beneficiary nake, 1997 na fara certificate in computer, wadda ta sa tun lokacin ban tsoron computer, kuma ta taimaka min rayuwata. Your Excellency, ba mu da abin da mu cewa na godiya gare ku illa Allah ya saka alheri, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ɗaya bazuriya. Baiwa Foundation ayyukanta na farko shine ilimi, ilimi, ilimi. A ba maza da mata ilimi, mu wayar da kan matasa cewa suna iyawa, na farko kenan. Sannan abun da muka samu na hannunmu da kuma waɗanda suka yarda da mu, mu sa shi cikin tallafin ilimi. A kusa-kusa ɗin nan mun tallafa ma 'yan mata su 40 a garin Talatan Mafara su yi karatu a health technology nan garin Talatan Mafara, Landmark College of Health Technology. Mun ɗauki nauyin su gaba ɗaya, wanda ya kama kusan miliyan 15 na wannan karatun. Muna murna da ganin yadda suke ci gaba da samun nasara cikin wannan karatun. Ba daɗewa ba da yake manuhohinmu suna yaɗu a cikin Zamfara da kuma wuce haka nan, a garin Gusau, Dan Turai Primary School, mun gyara library a makaranta, babu library cikinta. Muka gyara library, muka sa littafai. Daga cikin abin da ke damuna latuna lokacin secondary schools, dictionaries da ke a library, yanzu in ka je babu su. Muka sai littafai su ma na kusan 250,000 muka sa a wannan library din. Shi ma duka wannan bai wuce wata 3 ba, yanzu ɗalibai na amfani da wannan. Bangaren ilimi kenan, Your Excellency. Bangaren wayar da kai, mun ga cewa lokaci ya zo ta yadda matasa, yanayi na siyasa ya sa sun zama dependent. Tunaninsu mafi yawa shine a basu, ba su su zabura su zama wani abu su yi wannan ba. Da wannan yasa muke enlightenment program. A January da ya wuce mun yi symposium akan self-reliance, muka kira masana suka gabatar da kasidu akan wannan. Sannan mun fahimci cewa iccen kuka yana fuskantar barazana. Muka kira nan professor na environmental science, wanda dan asalin Talatan Mafara ne, Gwaram precisely, ya zo ya yi magana akan muhimmancin iccen kuka da kuma yadda za a maintain din shi. Wannan ya sa mutane suka hankalta, suka ga cewa ya kamata su fara ɗaukar mataki. So Your Excellency, waɗannan kaɗan kenan daga cikin ayyukan da Baiwa Foundation ta yi. Mahi girma, Your Excellency, shine ƙoƙarin haɗin kan matasa kuma su mai da himma akan su yi achieving wani abu a rayuwarsu. Kuma wannan mu muna koyi ne da irin standard ɗin da kun ka aza, wadda har yanzu ku kama hanya ba mu yi ba. In muna dibin ku a matsayin tauraruwa, a matsayin abubuwan koyi, to ko kama hanya ba mu yi ba, Your Excellency. Muna godiya akan kyakkyawan misali da kuka sa, wanda da shi muke koyi kuma ya zama haske a rayuwarmu. Muna godiya, Your Excellency, da lokacin da ka bamu da irin wannan tarba ta gida da aka yi mana. Allah ya saka alheri, Allah ya ƙara lafiya. Wani abu da kenan, ni dan gida nake, tun kana gwamna mukan zo Government House, mu hau lilo, mu yi duk abin da muka yi na gida.
Amma dalurori na karatu da ayyuka sun ka ɗauke mu, insha Allah daga yanzu an fara ganin mu kenan kuma har abin da Allah ya yi. Excellency, na gode, Allah sa alheri.
Malam Yahaya Abdulkarim MNI, a sauran abokan tafiyar mu, shugaban tafiyar mu Dr. Mikael Ibrahim, shugaban Baiwa Foundation. A lokacin da aka neme ni in zo in shigo cikin wannan tafiya, gaskiya ba ƙaramin daɗi na jiya ba, domin ta bani dama ni a makashin kaina in zo in gabatar da tawa gaisuwar, in yi tuni da abin da ke can baya da abin da ke nan yanzu da abin da muka sa gaba. Malam Yahaya babban wa ne, kuma an ce babban wa mahaifi. Malam Yahaya yana gabanmu secondary school, muna aji ɗaya, suna aji biyar na secondary school. Yana hakimin unguwanmu Magajin Rafi. Ko yaushe su suka ja mu ga hanya, su suka koya mana tarbiyya wadda yake har yanzu akan ta muke. Nikan gaya masu Dr. Mikael a motto ɗinmu na Nagarta. Nagarta makaranta ce wadda yake koyaushe sai ka koyi wannan motto ɗin, ya shiga jikinka, ya bi jikinka, sannan ka ci gaba da karatu. Saboda masu matasa masu zuwa, zan so dan maimaita shi, malam kila ya manta da shi. Nagarta, N yana nufin never give up. A yana nufin always think before you do. G yana nufin give effort in all undertakings. A yana nufin ask whenever in difficulty. Read, R yana nufin read and get vocabulary. T yana nufin tend to help others in difficulty. The last A yana nufin Almighty God is our guide. So wannan shine tarbiyyar da muka taso da ita. Mun taso da ita na yin biyayya ga na gaba. To wannan babban makasudin zuwan mu wajen malam shine mu tabbatar da wannan biyayya koyaushe tana nan, kuma za mu ci gaba da ita masha Allahu har mai rabawa ta raba mu da shi. Dalili na biyu na zuwan wannan shine neman jagora, neman shawarwari da neman tubarraki na inda kun ka bi mu ba mu bi ba. Ni bale shi wannan wanda yake sabon matashi ne ga wannan harka da ake tafiyar da ita. Ranka daɗe, wannan tafiya ta ban girma ce, ta neman tubarraki ce, ta neman shawara ce. Ba tare da wani dogon ɓata lokaci ba, waɗannan su ne abubuwan da suka kawo mu wurinka domin mu kawo gaisuwa, mu ba da girma, mu nemi shawarwari, kuma mu nemi tubarraki. Ranka daɗe, abin da ya kawo mu kenan. Salamu alaikum.
Ina maku maraba da zuwa a wannan gida nawa. A ko da yake na ɗan ji labarin Baiwa Foundation, amma ban san shi ba sai yanzu da kuka zo kuka ba da bayani. To shi aiki na alheri yana da muhimmanci, kuma a Hausa ana cewa alheri ba faɗuwa ƙasa banza, danƙo ne ba faɗuwa ƙasa banza. In an soma duk abin da aka soma, kuna ji na 'yan mata? Duk abin da aka soma in alheri ne ba a hasara. Zan ɗan baku ɗan misali. Ni tun da na tashi bayan na karantarwa, na shiga aikin mulki lokacin da ba a yi irin su local government ba. Aikin da aka ce mana DO lokacin DO, ina da ƙananan shekaru, shekara 25 na fara. Kamin in kai shekara 30, 31 da biyu na zama permanent secretary. Na yi shekara 10 ina permanent secretary kamin in bari voluntarily in fara siyasa. To abin da na kawo wannan, lokacin da muke aiki, mu aiki mu ba na samun kuɗi ba ne, aiki ne nawa jama'a aiki.
Lokacin da kake aiki ba ka tunanin ka aje fiye da abin da shi ƙarhinka. To da na bari na fara siyasa, na fara campaign a 1990. Ina campaign na zama gwamna 1990, 1991, wanda yake shina da matuƙar wuya mutum ya shekara 2 yana campaign. Shekara 2 kana campaign wahala gare shi, saboda sanin ra'ayin mutane. To ni abin da ya taimake ni, aikin da na yi na DO da permanent secretary, nawa jama'a aiki, ba kuɗi na tara ba, aiki na yi duk inda na tahi. Lokacin ba a yi Kebbi State ba, ba a yi Zamfara State ba, lokacin na fara campaign. Daga nan ina ci hakan Giwa, daga nan har Yawuri, har Zuru, har Isa, har Sabon Birni, har Gwadabawa, har Illela, har Gwarin, har Tangaza. Ba inda ban zo wanda ban iske wanda na taimaka ba. Saboda haka ban samu matsala ta campaign ba, ban samu matsala ta campaign ba, ban samu matsala ba, ban samu matsala ba. Abinda ɗaya a matsalar mu in samu motoci, lokacin ina da permanently ina da mota na haya, ba ta ba, na haya J5 ne ko? Ina da 12, kullum da su muke hita. Sai mun kewaye ƙasan nan, sai mun kewaye ƙasan nan, sai mun kewaye ƙasan nan. To abinda yasa kuma na kawo wannan, na san ita wannan baiwa za ta culminate into politics, into siyasa. To siyasa yanzu ba ɗaya take tada ba. Kamar na faɗa muku, ni na yi siyasa bisa ga shinhiɗar aikin da na yi na gwamnati. Yanzu shinhiɗar siyasa menene? Shekara 2 tana da yawa. Kuma sanin la'akarin mutanenmu, mutanenmu ne, to ba mu da kyau. In ka shekara kana wa mutum wani abu, in wani ya zo ya yi mashi gobe sai ya juya maka baya. To ai hankali, a tahi a hankali, a tahi a hankali, a tahi a hankali. In ba a tahi a hankali ba, to za a samu matsala. Duk abin da ka aje na 'yan siyasa ne. Ka ɗan siyasa ba ka kasuwanci. In kai kasuwanci, kawa mutane, kawa mutane. Kun taɓa na kasuwanci mawara sai dai noma. Inda mutum na iya zuwa ce ya ɗibi gona ga ta ne ta ya ɗiba. In mutum da je na girbe ya ɗiba, it doesn't matter. Amma kasuwanci ga ɗan siyasa babu shi. Don in ka shiga kasuwanci kamar kawa mutane ne, wanda ya ɗebi abin ka bai dawowa da shi. Saboda haka shekaran nan 2 na tahe shekaru ne masu matsala, masu yawa, yawa gare su, matsala gare su. Kuma duk wanga abin da kake gani, waɗanga, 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 mu yanzu gaskiya muke faɗa, ba mu wata rana. It's true. It's true. I'm telling you, this is true. Da ake biyan kaɗi ɗin ga wata rana in kawai ba sai ga in baka yi hankali ba sai ga ina su dokta. Sai ai dokta. To ni dai na muku ina kan dako ne nake muku. Wallahi wahala gare ta. Siyasa wahala gare ta. Siyasar mu ta yanzu ba irin na ga muku ba irin ta da bace. Mu muka yi siyasa ta girma, ta arziki, mai kyau, mai shawa, ta tsanaki. Mu tashi mu tai garuruwa inda muka je, kamin mu je an tare mu, an yi mana duk abin da muke so. To yanzu kuma ta kuɗi ce. Kuɗin nan dole a hito da su. In an kai da su ba a hito da yawa ba, sai ga ana ja da baya. In ka yi sauri, to sai ka yi maintaining abin da standard ɗin nan. Standard must be maintained in kana son ka zama abin nan. To abin da ka fara shi sai dai ka ci gaba, ka ja da baya ba. In ka ja da baya, waɗannan da ka gani su ma su ja da baya. To, saboda haka a yi a hankali, a yi a hankali, kuma a yi ana diba, ana waiwayawa, ana ganin abin ke baya, me kenan, me aka yi, me za a yi. In aka yi haka nan, Za a samu nasara. Mu yanzu ba siyasa muka yi ba, kallo muke yi. Mai kallo kuma ba da shawara, in an ɗauka oho, ba ɗauka ba oho. Saboda ina nan, duk wanda a ɗan siyasa sai ya zo a iske ni nan, kowane ne sai ya zo a iske ni nan, kuma ina faɗa mashi duk abin da ga dama zan faɗa mashi, kuma abin da daidai nake faɗi, ba abin da ba daidai ba. Ni ƙarya, saboda mota ba ta bani shawa, gida bai bani shawa, mata ba ta bani shawa, komai bai bani shawa. Yanzu shekara 80 ba abin da ka bani shawa. Ga ƙanina nan, kaga wanga da ke ka iya tafiya, ƙanina ne na nesa. To saboda haka in mun ka faɗi, dole mu faɗi, dole mu faɗi, dole mu faɗi abin da daidai. In muka ga mutum na gudun mu, sai mu ma mu je shi. In muka ga mutum ya to, mu faɗa mashi gaskiya. In ya yarda gaskiya mu, in bai yarda gaskiya mu ba, zai gani abin da mun ka faɗa din ya zo ya zama gaskiya. Saboda haka don Allah a tai a hankali, a tai a hankali, a dibi mutane. Da in an ka ce misali Talatan Mahura, sai a ce kai, ai na iya kawo Talatan Mahura, sai a je wurin shi, sai a yi magana da shi, shi na iya. Yanzu ba haka bane, yanzu ba haka, yanzu ta wuce haka nan, ta wuce wani na kawo local government, wani na kawo local government, wani na kawo local government. Da wurin kace ma sarkin hawan Bakura, a sarkin hawan Bakura ya kawo Bakura, shikenan duk komi za shi. To yanzu an wuce irin wannan siyasa. Yanzu sai ka koma yanzu labarin gada nake lokacin nake campaign, duk ba a da yawa da 90% na kun duk a su ba. 1990 akwai wanda an kai wannan na Mamuda, an haika 1990. To kana jariri. Saboda haka it's a long time, kuma akwai changes, changes ɗin suna da yawa, changes masu yawa ne, changes suna da yawa. Saboda haka don Allah a yi hankali, kuma kada a zo a yi taxing shi candidate, amma a sa shi yin abubuwan da ba daidai ba, har a kai ga inda zai yi hushi ko ya durƙushe. A ta a hankali, na ta a hankali ɗin nan yahi ana yi, ana diba baya abinda an kai daidai ne ko ba daidai ba ne, ana yi ana me za mu yi gaba daidai ne. Proper planning, a yi a shata abin da za a yi bisa ka'ida, bisa abin da a daidai. Ina can lokacin littafi ne da zuwa na baka littafi na, kaga abin da na yi tun farkon aiki na har abin ga na yi littafi na buga, da zuwa na baka karanta ka gani shin na yi daidai ko bai daidai ba, ina iya riƙa wannan mukamin ko ba zan iya ba. Kaga da siyasa muke ta. To yanzu ba littafi aka diba ba, in ka ba littafi, in ka ba da jarida, ba sai dai ka kun zai sani. Saboda haka don Allah a yi a hankali, a yi a hankali, kuma goya baya ku yi a hankali, kuma da Allah banda yi ana canzawa, yau kana nan, gobe kana can, yau kana nan, gobe na san zahi gare shi. Yanzu akwai da yawa mutanen mu waɗanda sun ka zo wuri na, sun akwai wanda in ya zo wuri na lokacin mu 10 muke campaign a nan garin, wani in ya zo sai ya ga mutum biyar, ya taiga wanga gida, ya taiga wanga gida, ya taiga wanga gida. Ni ko kamin ya dawo duk an kawo man rahoto, na san gidan da wani. Saboda haka na san irin riƙan da zan yi mashi. Siyasa suna da wuya, ba ɗan ƙaramin aiki ba ne. A ce ɗan siyasa kaza suna samu ba za banza ba suke samu ba. Ɗan siyasa wahala gare su, wahala suke, wahala gare su, wahala ga siyasa, wahala gare ta, ka wahala jikinka, wahala da abin da gare ka, wahala ba ka da gida, ba ka da komi naka na mutane ne. Saboda haka ɗan siyasa ba banza ya ci ba. Ni na gaya muku, na tabbata muku haka nan, ɗan siyasa shina ƙoƙari, tun da in babu ɗan siyasa ɗin ai ba a zaɓe. To kuma in ba a zaɓe ba abin ga dai inda mun ka hito ai.
Kamar yadda aka gabatar, zai magana akan Baiwa Foundation for Human Development da kuma ayyukan da take yi. Ita kalma ta baiwa ana magana ta endowment da wata alfarma da Allah ya wa ɗan adam, wadda kusan ya ba kusan kowa ita. Amma ga abin da na karanta na ɓangaren harshe da kuma dibin rayuwar mutane, za ka gane cewa Allah ya ba mutane dama kusan iri guda. Shine da wahala mutum ya kai shekarun iya magana haga bai iya magana ba. Shi ne cewa kenan kwakwalwar mutane tana da alaka in capacity nata. Sannan ga physical ability na mutane, da wahala mutum ya kai shekarun tafiya kaga kun bai taka ya tafi ba. To mafiya inda ake samun bambanci shine yadda aka yi renon ita wannan baiwa din.
So mafi yawan mutane aka ce baiwa suna halba tunaninsu zuwa ga wani wuri ko ga wani, amma mu abin da muke tunani akan baiwa din shine ajiya da Allah ya yi cikin ɗan adam da kuma ƙoƙarin hisheta. Sannan wata ajiyar ma da ya yi an ci amfaninta kuma har ana son a manta da ita. So shi yasa muka ce Baiwa Foundation for Human Development, wato ƙoƙarin ciyar da ɗan adam gaba. Da kuma mun iman da cewa babban hanyar ciyar da ɗan adam gaba shine ta hanyar ilimi. Shi yasa babban investment ɗinmu da taimakon da muka baiwa ta hanyar ilimi ya fi ƙarfi. Kamar yadda na faɗi a inda muka baro ba da jimawa ba, shine mun ba da tallafi ga 'yan mata su 40 wanda ke karatu a health technology, suna programs na public health, community health. Abin da ya motivate ɗinmu shine mafi yawa har yanzu a garin Talatan Mafara ba a cika barin yara 'yan mata su bar Mafara ba su je higher institution ba. To sai muka ga cewa bari mu samu da damar wanda wannan ya gama kaman some of 15 million na su ƙara karatun nasu insha Allah, kuma mun ji daɗi akan yadda suke samun ci gaba ta wannan ɓangaren. Equipping libraries, mun yi equipping library a ɗan Turai. Sannan mafi girman abu ma shine wayar da kai. Ita wasan Marafa da aka faɗi, mun san tana wayar da kan mutane ne akan abubuwa da yawa, including kula da lafiyarsu. Duk da ƙarancin shekaru na nan, ina dibi wasu sai in ga cewa idan na yi magana ciwon kurkunu ko kila ba su san abin da aka nufi ba da wannan, saboda sannu sannu lokaci ya zo an yaƙi da wannan cuta ta kau. Amma a wannan lokacin rubuce-rubucen su sun wayar da kan mutane akan wannan. So January mun yi enlightenment program na ga matasa. Abin da aka nufi shine akan su yi focusing on self reliance, ya zama cewa su dogara da kansu, saboda muna ganin cewa wannan ba kaɗan matsala ba ce yanzu. Mafi yawan matasa suna da tsananin tunanin cewa wane yaman ko makamancin haka nan. So muna son muna cikin wannan program din cewa suna iya dogaro da kansu, kuma muna ganin feedback mai kyau ta wannan ɓangaren. So a taƙaice, manufar Baiwa Foundation shine gina dan adam ta hanyar bashi ilimi da kuma dama ta wayar da kanshi. Dan abubuwan da muka fara kenan, kuma muna fatan Allah taimake mu, abin da Allah mu na rayuwa mu ci gaba da shi har wasu su ɗauka. Yana cikin manufar mu mu ƙarfafa haɗin kai da zamantakewa. So ta wannan ɓangaren ne ya samu haga cewa irin wannan ziyara take da muhimmanci. Mu zo mu ga mutane ko families waɗanda tabbas sun sadaukar da kansu ga rayuwa. Da Dr. Doko yake magana a ce a irin wannan lokacin a kawo national convention, a ce abu national event. Dan dama da alaban ta rayuwa na yi hosting national programs, ko kawo su Sokoto ɗai na san ba ƙaramin aiki ba ne. Sati 2 da suka wuce ina Lagos, akwai wani basic education bootcamp da ake yi, a kawo duka stakeholders in basic education. An yi na farko, wannan shine third iteration. An yi na farko a wannan Uyo na attending. An yi na biyu a Lagos lokacin ba da na ta UK ban dawo ba, sai yanzu ake magana na uku. Director Basic Education ta Federal Ministry of Education, muna da very good relationship. Na ce ina za a next one? Sai ta ce mini ba ni shawara. Sai ni ce a kawo shi Sokoto. Ta ce ka faɗa min facility din da a Sokoto irin wanda zai iya ɗaukar wannan, ka san dai wanda mun kai Uyo, sannan Lagos ka san Continental Hotel mun kai shi. So in mun zo Sokoto ina da kamar ce to ban ba ku ba mu da wannan wurin, amma za mu iya ƙoƙarin mu. Mai dan kane abokina ne, there and then ni kira mata shi, na ce ni ce mishi ka faɗa mana ga abin da za mu yi. Ce to babu dai wannan wurin kamar da gaya mata, amma dai za mu yi kaza, mun yi hosting kaza, mun yi hosting kaza. Nan dai ma ya offering cewa zai bata kuɗin jirgi, zai bata wurin kwana ta zo don ta diba facility din. Muna nan sai ga Professor Ala, shine Commissioner of Education, shi ma na jawo shi na ashirin ita. Na ce ga wannan director Federal Ministry of Basic Education, ga abin da ke son su yi. Suka yi da magana. To nan dai muka yi a concluding cewa insha Allah Sokoto za a wannan. So na san 12 years back English College Association of Nigeria za su conference, na san irin abin da ya kawo su nan. To amma a ce ga wancan lokacin ba wai Sokoto ba, ba Gusau ba, a ce an kawo convention a irin Mafara, national convention. To ga national youth leader, a deputy license, an ce abu national na Nigeria, Nigeria is still complex, a ce a kawo shi ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya saka masu mai girma kayan Sardauna da alheri akan suka yi. Waɗannan mutane legends ne. Irin wannan gidan.
Kamata ya zama gida na tarihi. Mun ga abin da aka yi a Mambayya House a Kano, aka mai da gidan Malam Aminu Kano gida na tarihi. To irin waɗannan gidajen, na ji daɗin da ga rubuta a rubuce an rubuta wannan. Wani zai wuce bai sama da wannan rubutun ka ba, amma bayan da Dogo ya dan fara bamu hasken abin da aka nihi. Wasan Marafa an yi publishing din shi 1956, sannan Nola ita ta yi publishing din wannan Wasan Marafa 1956. Ku duba a rubuta tahi irin wannan. Har yanzu da nake jami'a a department irin nawa da makamancin haka nan, mutane da suka zama profesoshi shekara 10 da suka wuce na literature ba su kai su yi publication mai value irin wannan ba. So idan ba da irin wannan ziyarar ba, ko mu da muka gana ashe mun san wani abu, to ashe ba mu san komai ba. The only thing da aka yi, mun san an yi ƙoƙari aka sa ma township inda ni nan na halarta sunan mai gidan, Abubakar na Model Primary School, haka certificate take kare ni. Sannan mun ji daɗi da ya zama cewa makaranta ta biyu mai girma bayan ta ita kuma an sa mata sunan Dr. Abubakar Dogo, da Model Primary School kenan. So muna ganin irin waɗannan values suna depreciating. So muna fatar ta hanyar irin wannan ziyara din ya zan cewa mun fito da su. Mun san ba mu iya komai na ɗaga girman su, sun riga sun samu girman su, sun yi wannan, amma value din na nan. Kuma ko mun yi ko ba mu yi ba, kamar yadda aka samu Renaissance, akwai lokacin da Turawa suka je shiga cikin wani dark ages. Bayan an yi Greco-Roman period, an samu civilization, an samu ilimi, an yi komi, sai kuma ilimin ya ɓace, ya lalace, ya zan ba a san komai ba sai tsahi da maita da makamancin haka nan. Amma da yake shi ilimi in an yi shi an rubuta shi, to ba zai ɓace ba. Sai kuma aka samu wani lokaci a 16th century, sai aka samu Renaissance period, aka fara ɗauko wancan ilimin da an ka aje. So mun san ko za mu iya kan mu ne, amma irin abin da su kayan da suka yi yayi ba zai ɓace ba a rubutunsu, ba zai ɓace ba a zuriyarsu, saboda shi Allah ba azzalumi ba ne. Allah bai wohintar da aikin wanda ya aiki. Duka sun yi wannan achievement ne at the expense na iyalansu. Wata ran a yi doguwar tahiya, ba mai son ba wanda bai son ya tsaya weekend gida. Kila su Alhaji Ahmad suna ai tuna kila waɗannan ga lokutan ba wanda bai so ku yan ayyukan da muke mun san yanzu wanda muke da private families din mu. So amma a ce community work mahiya weekend aka yi ne. Kun ji abin da Dr. Dogo ya faɗi game da cewa shi zai tashi da nan, amma shi zai fara isa ta wannan ɓangaren deprivation na families din. So shi kuma Allah bai barin wannan, Allah bai barin wannan. Mun gani ga Annabi Ibrahim alaihi salam irin sadaukar da wanda yayi, sai zama yanzu duka zuriya annabawa ƙarƙashin su ne, ƙarƙashin ne, ko dai ɓangaren Ishaq alaihi salam ko ɓangaren Isma'il alaihi salam, ta kowane huska. Allah, inna Allah la yudiyu ajral muhsinin. Su mai girma ƙayasar sun kyautata, to mun zo ne mu samu albarkar su. Ba zan ci gaba da tsawaita jawabi ba a nan, muna iya ci gaba da wannan, amma muna godiya a ran kaɗe da yan uwanka duka waɗanda kamar yadda ce din ina muna ɓata wannan interest saboda dama familiarity ne da kulla zumunci irin wannan a kan lokacin ku da kuka sadaukar. Na san duk magana da kai bai wuci sati ɗaya ba kuka samu lokaci har kuka sabai mu aka yi wannan ziyara din. Mun gode, Allah saka alheri, Allah ya ji kan mai girma kayan Sardauna, ya kyauta zuriyar shi, ɗiya da jikoki da taɓa kunne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muna mika kyakkyawar godiya ga wannan tarba da muka samu daga waɗannan 'yan uwa namu, because wasu mu nan mun sha ziyartar wannan gida, mun yi ta zumunci tare da su kafin wannan zuwa namu. So wannan gidanmu ne muka zo. So muna godiya ga wannan kyakkyawar tarba da muka samu daga gare ku, kuma muna godiya da addu'a da fata alhairi da kuka yi ga wannan dan uwa namu da ya jagoranci wannan aiki na alhairi, because wasu mu ba mu taɓa zuwa wannan gidan ba, sanadiyar shi ga mu yau mun taho. Kuma na tabbatar da ziyara irin wannan ta al'ummar garin Talatan Mafara da kewaye da sauran wasu local government da abokanan arziki na wannan bawan Allah, ba mu taɓa taruwa irin haka ba. So muna roƙo Allah ya saka maka da alhairi. Kai da ka assasa wannan tahiya, muna yaba maka kuma muna addu'a Allah shi ƙara ƙarfafa maka. Ku da muka samu nan kuka tarbe mu, Allah ya saka muku da alhairi. Wanda muka zo da kusa da nesa, dukanmu Allah ya saka mana da alhairi. Allah ka sa wannan Ziyara ta zama alhairi gare mu da al'umma mu baki ɗaya. Allah Ubangiji shi mai da mu gidajen mu lafiya kamar yadda muka zo lafiya. Allah Ubangiji ya tabbatar da alhairi ne gare mu, ya amintar da mu, ya amintar da al'umman mu baki ɗaya. Muna godiya da wannan dama da aka bamu. Muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba jawabi ma dai, muna yi muku marhaban kuma barka da zuwa. Kuma abin da ake nema, Allah ya sa alheri, Allah ya sa albarka. Mu gidan gaskiya muna da yawa, amma dai kaɗan mu hudu kawai kenan. So zan na introduction na asan kawai. Babban wanmu Malam Aminu Tunau ya yi retiring daga Mafara Abdu Gusau Polytechnic, deputy director. Sannan akwai architect Fatima Tunau, ita kuma ta yi retiring daga nan state din, director architect and building. Sannan akwai Professor Karima Tunau, ta kuma professor of gynecology, tana nan Ahmadu Usman Dan Fodiyo Teaching Hospital. So mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
A number 7 gidan Alhaji Yusuf Mafara, a matsayin dan tsaki kuma kane, wani abu da ban taɓa mantawa, wani lokaci ka dawo daga da maraice zaka shigo gida, sai kuna magana da shi na zaune can, sai ka ce zaka je Mahara, sai ce a to ai ga Mika'ilu ma, shi ma zai je Mahara gobe, sai ka wuce da shi. Za ta lokacin cikin mota ka 505 muka shiga muka je Mahara, daga ni sai kai. Ina jin shi a tayar ta farko a cikin mota daga ni sai wanda ka tukinta a rayuwata. Ina magana akalla yanzu wannan tahiya dai akalla shekara 30 da ko ƙara secondary school shekara 27 da kuma na secondary school wannan abin faru yau da gobe. Sannan nan gida ne gare mu, in fara mentioning kowa gidan na sani kisa da ni so ne ko Aliyu, sai ban ce mai Aliyu, nace mai gehe. Ina ko Abu zan kira da suna ne na matsayin dan ajin mu, shi ma da nashi suna, su baban gida da sauransu. So da muka yi tsaya muna tunanin cewa su wane ne manya da ya kamata a zo wurin su a samu tabarruki. So kai tsaye kana cikin waɗanda sunayenka suka fito ana faɗi, na ce a wadda tabbas wannan haka ne. Wannan gidan ya wuce kawai gida da kuke gani a matsayin gini da bulo da windows da sauransu, institution ne. Mutanen da aka tarbiyyanta a nan gidan, nan gidan wanga wurin da gani headquarter ce, nan teburi aka azawa wurin nan. 'Yan makaranta College of Education, university, yanzu duk sun kare, yanzu na manyan mutane. Mu kasa muke ma, akwai na gaban mu da yawan yawan gaske gaske. Kun dai shi an hada dogo abin da ya ce, to mu dai waɗannan mun gani kenan mafi yawa. Shi Injiniya Mu'azu Alkanci, kamar nake cewa da muna biyo hanya ana ta ƙoƙarin cewa wai an san hanya, an ce inda shi a gaba ta ƙyale shi, saboda shi kuma nan tare shekara guda muka shiga College of Education da shi, kuma nan muke takawa. Ni dai ka hanyar samu keke mu bi nan ta bayan gidan sai mu shiga College of Education, dan nan gidan in ne to sai mu haɗe mu isa. So mun zo gida, gida muke, alhamdulillah. An yi magana a gurguje aikin Baiwa Foundation. Baba, abinda muke dubi shine dole a dubi gaba. Idan muka dubi tarihi, aka dubi baya, abubuwan da aka yi ana kullun yanzu har yanzu an ce Sir Ahmadu Bello 1966 Allah mai cikawa, amma komai sai a ce a koma Sardauna. Sai muka ce to me ya kamata mu ma mu yi iyayen mu wanda za mu kawo namu? Mun san magana ci musu bai taso ba, amma dai wani yunkuri za mu yi. Abubuwa sun tabarbare ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren lahiya, ta ɓangaren wayar da kai da makamancin haka nan. So wannan yasa aka kawo Baiwa Foundation nan ta yi irin waɗannan ayyukan, a tallafa ma ilimi, wayar da kan jama'a, aikin lafiya, aikin kula da muhalli da dukkan wani abu da shahi ci gaban rayuwar ɗan adam. Shekarar mu 5 da kahuwa, muna da trustees wanda Dr. Dogo na cikinsu, Injiniya Garba Larabe na cikinsu, da kuma wasu wanda ba su iso nan ba. Muna da members, muna da associates, waɗanda duk wanda annan member ne ko associate na Baiwa Foundation. Yan ayyukan da mun kai dan shekarar 2024 ma dai baya ba sun ƙunshi ba da tallafin karatu ga 'yan mata su 40 su yi karatu a wata makaranta da kuma ni ne mai mallakata, amma value ɗin karatun nasu inda su biya ne zai kai 15 million. So za su yi karatu na health technology, saboda mun fahimci cewa 'yan mata a garin Talata Mafara har yanzu ba a cika barin su tahi waje su yi karatu ba in sun ƙara secondary school for higher education. Alhamdulillah, kullum mun kai magana da su muna ganin farin cikin su akan wannan damar da suka samu.
Mun tallafa wurin gyara labiri, a sa mata littattafai a ɗan Turai. Sannan mun yi symposium na wayar da kai a January da ta wuce na wannan shekarar akan muhimmancin dogaro da kai, saboda muna ganin cewa matasa mafi yawa yanzu a yanayin siyasa sai haka kowa tunanin ya kai waye dogara da shi. To sai muka yi wannan taron akan muhimmancin dogaro da kai. Ƙarin wannan shine environment ɗin da muke cikin shi. Idan ba mu kula da shi ba, sai mu zo abubuwa su dame mu, flood ne, har abin da ma ya wuce wannan. To sai muka kira wani professor, shi ma mutumin Gwaram, ya yi magana saboda mun ga itacen kuka na samun ƙalubale. Ya yi magana akan muhimmancin icen kuka a rayuwarmu. So waɗannan dai a taƙaice, baba, su ne yan ayyukan da muka yi ma daga 2024 zuwa 2025. Kuma insha Allahu kamar farawa ne, manufanmu mu samu haɗin kawunan mu domin ci gaba. So wannan ziyara ita kanta tana cikin aikin Baiwa Foundation, saboda matasanmu su duba baya su ga cewa wato mu kuma fara ba mai ba irin ayyukan da kun kai na alheri, wanda shi yasa muke da zaman lahin da muka samu. Saboda idan ba mutane tarbiyya ba, yanzu idan muka yi magana aka ce a Mafara aka ambaci mai girma Ali Tukur ES, wani bai sanin akwai na gaba gare shi waɗanda ma su suka aza shi hanya. Ta ma ziyara ga irin ku zai iya sa mutane su gane cewa lalle akwai waɗanda suka yi bauta, suka gina mutane domin gina ƙasa, wanda shine aspect na human development da muka yi. Akwai zafi, zan iya ci gaba, amma dai zan takaita a nan, musamman baba, saboda ku akan wannan. Muna godiya sosai da lokacin da ka bamu na sauraron mu a wannan ziyarar. Muna ƙara ba da hankuri akan canjin da lokaci da ya samu wannan, saboda aikin jama'a ne, yawan lokaci ba mu da control game da shi. Allah ya saka da alheri, baba. Allah ya biya ka akan aikin da kai na ci gaban rayuwar jama'a da ƙasa baki ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Dubaraki zuwa gare su. Ina godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma ina muku du'a'i ga manufofinku. Ubangiji, ina roƙon Allah shi ba ku nasara, Allah shi muku jagora ga al'amuran ku duka. Allah shi muku jagora, kuma Allah shi biya muku bukatun ku duka. Albarka Annabi. Ya kai za mu ci ya kai abin da muku yana addu'a a tamu. Yanzu zamani ba lokacin mu ba, lokacin mu ya wuce da mun kai. Yanzu rabe mu da gwamnatin lokacin na dama wanda yake wajen over 40 years a yanzu. Don haka ba mu cikin mutanen yau, amma dai muna muku addu'a. Addu'a ya kama da yanzu ba mu da san abin da ke gudana a hali yanzu. Iyaka ta gidan ba mu ciya duk abin da muka wani karambani ne za mu yi, domin za mu abin da ba mu sani ba. Saboda haka mu hari addu'a muna muku ita. Ubangiji Allah, Dr. Mika'ilu, Allah shi ba da nasara. Abin da kun kano, Allah shi biya muku bukatun ku alheri duka. Allah shi muku jagora. Da albarka, kuma Allah ya tsare ku, albarka Annabi. Da kai da magoya bayan ka da sauransu duk, Ubangiji Allah shi taimake ku. Taimakon Allah shi a wani a ci gaba da roƙon Allah, don komi hannun Allah yake, komi hannun Allah yake, kuma ga Allah aka bi da komi. Don haka ka a yi wasa da neman da addu'a ko shi da neman taimakon Ubangiji. Allah shi taimaka, Allah shi muku albarka, Allah shi albarka shi ƙungiyar ku. Na godiya ƙwarai, na gode kuma da wanga karramawa da an kai mu. Na gode ƙwarai, na gode.
Na Baiwa Foundation, Dr. Mikael Barau, da dukkan membobi da suke cikin wannan tawaga da aka gudanar da wannan ziyara ga babanmu kuma dattijo mahaifi wanda ya daɗe yana ta ɗawainiya da uwaye, ɗiya, jikoki har zuwa gare mu, mu yanzu da ya tarbe mu ko ya ba mu shawarwari. Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi. Muna mashi addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara sa ma rayuwar shi albarka, ya sa ma zuri'ar shi albarka, ya ƙara mashi lafiya, ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa, ya taimake shi, kuma ya haɗa mu aljanna firdausi kamar yadda ya haɗa mu a wannan falo nashi dukanmu. Allah ka taimake mu, wannan guri da ake da shi Allah ya cika nuhi ga shi founder na Baiwa Foundation, kuma Allah ya taimaki matasanmu na Zamfara gabaki ɗaya da Najeriya gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna secondary school tare da classmate na ɗan gidan nan, marigayi Justice Jafaru, da kafa muke takowa daga Nagarta mu zo nan mu ci abinci, mu yi wasanninmu na yara. Wani lokaci mu taka har mu je Gulbi, mu dawo, sannan mu koma mu tafi Nagarta. Duk abin da za mu je kasuwa mu yi wane ne, har mu koma kafin ƙarfe 6.
To alhamdulillah, Allah ya raya mun kawo wanga lokaci, mu ga cewa to mu da muke raye, Allah ya kawo mu wanga lokaci, ya kamata mu waiwaya baya, mu tuna da magabatanmu, mu tuna da hidimomin da sun kai mana kuma sun kai mu al'umma, mu wa Allah godiya, mu zo mu ga bayansu, sannan mu yi musu addu'a, mu yi musu fata alheri, kuma mu wa kanmu. To abin da ya kawo mu wanga gida shine mu zo mu yi wannan tuni, mu yi wannan addu'a, mu yi wannan fata alheri cewa Allah ya ƙara ɗaya ba wannan gida, sannan kuma mu yi garso barka da sallah, kuma sannan wanda muka iske a matsayin magabata wannan gida, mu kawo musu kukanmu na cewa muna neman du'a'i, muna neman shawarwari, domin shi wannan wanda muke tafiya da shi, shugaban Baiwa Foundation, bayan gudunmawa shi ma hidimomin irin namu na masu koyarwa, Allah ya sa shi ya shigo cikin wannan hidima ta siyasa. To yana da buƙatar addu'a kuma yana buƙatar shawarwari. Muka ce to da tsohon zuma aka magani, kada mu manta da tushe, mu koma gidajen uwayenmu, ko ba su nan suna da baya, mu nemi wannan tubarraki da shawarwari daga gare ku. To shi an makasudin zuwan mu nan ne. Assalamu alaikum.
Daga cikin dalilin shine muna son mu ƙarfafa zumunci ta fuskoki da yawa ta hanyar nuna mutane waɗanda suka sadaukar da kai, suka ba da gudunmuwa domin ci gaban ƙasa da al'umma. Mafi yawan mutane yanzu idan aka ce Sheikh Abubakar Gumi ko a ce Sheikh Haliru Binji, kila su ce sun san sunayen. To amma ba san cewa suna da wani wanda a cikin ranks ɗinsu ba a garin Talatan Mafara, kuma akwai zuriyar shi da iyalin shi ba. Kwanaki ina karanta littafin da Shehu Shagari, tsohon shugaban ƙasa, ya rubuta, Beacon to Serve, an buga shi 2024. Har nake snapping wani page da ya rubuta da Allah ban dama in karanta wani part ɗin. Ya ce, "The most important development in the teaching," page 31, "of Islamic studies was when Shehu Yabo, the science master, started the evening class in his house for interested pupils. A formidable Arabic scholar, he met most authoritative Nigerian Islamic scholars." Okay, no. "A formidable Arabic scholar, he made tremendous impact on his pupils, some of whom later ranked among the most authoritative Nigerian Islamic scholars. Men like Sheikh Abubakar Gumi, Professor Haliru Binji, Bello Gusau, and Mikael Bafara, all now sadly deceased," he wrote. "He supervised my reading of many compelling Arabic texts until my departure in 1941 to Kaduna College, now Barewa College." So nan incident kenan before 1941. Shagari ke narrating. Sannan Alkali Mika'ilu, Allah ya bashi zuriya wadda ita ma ta yi tasiri musamman a ɓangare na shari'a, alkalai, lauyoyi, kuma waɗanda a ko'ina suke masu kishin jama'a da kuma ƙoƙarin tallafa musu, da ma waɗanda ba within wannan profession ɗin ba, za ka akwai al'amari na kishin jama'a a cikin wannan zuriya ɗin. So wannan shine motivation ɗinmu na zuwa. Ni a nan gida nake nima. Nan wurin mun shigo ba iyaka ɗaurin aure, tun iyaka mu tsaya bakin ƙofar can har mu shigo nan, har abin da Allah ya yi. Zama na ɗan tsaki kuma ƙane ga Alhaji Yusuf Mafara. Ɗiyata kuma malamata kuma wadda ta haihe ni uwa ɗaya, Dija, ita ma tana aure gidan. Ɗana Gazali shi ma kun je dai nan ba sai an gida nake. Duk huskokin da na diba nan ina iya relating jikoki ni ma haka ta wannan ɓangaren. Just wannan. So daga cikin manufa ta irin wannan visit ɗin, hidda da projecting irin waɗannan values ɗin. Baiwa Foundation, ayyukanta shine na ƙoƙarin human development. Dama full name ɗinta shine Baiwa Foundation for Human Development. Kuma babban hanyar da muke bi shine ta ɓangaren ilimi da wayar da kai, wanda wannan engagement ɗin yana cikin wannan ɓangaren. Mutane su san tarihinsu da values nasu. Gida irin wannan ba kawai gini ba ne na bulo da wani abu, institution ne, yana wakiltar tarihi na abubuwa da yawa ta wasu da yawa. Da mun ce mu gidan haki, A Mafarance wannan gidan muke kallo, kuma mun gode ma Allah da kuma ku a matsayin zuriya da kuka maintaining din shi, idan cewa ta koyaushe mutum ya shigo ma zai ji cewa lallai ya shigo gida na zuriya wadda Allah ya wa albarka irin wannan. Daga cikin ayyukan da muka yi, Alkasim a matsayin MC ya faɗe su, ƙoƙarin tallafa ma yara 'yan mata su yi karatu. Mafara sai mu ga cewa har yanzu akwai family ɗin da idan yarinya ta ƙara secondary school ba abin ta je tertiary institution, ana ganin shi ba ta zama da kanta. To muka yi sponsoring ɗinsu wanda value ɗin ya faɗi na wannan library ɗin da ta mutu a idan Turai Secondary School Gusau, muka tashe ta, muka sa mata littafai, yanzu yara na amfani da ita. Da kuma wani aiki wanda shi ba aiki ba ne na aga ko an sa kuɗi kai tsaye ko kuma aga an saula tahi an aje ba, amma yana da matuƙar muhimmanci, shine wayar da kai, wanda a matakin Najeriya har hukuma an kawo NOA, National Orientation Agency, ta kawo da kanta. To mun ɗauki wayar da kai da matuƙar muhimmanci. Sa January mun gabatar da symposium, kuma za mu ci gaba da irin shi akan topical abubuwa. Abinda muka yi covering a wannan shine muhimmancin dogaro da kai ga matasa, saboda mun ga da matasa a harkar siyasa ta sa sun kusan yi losing confidence kansu, kowa na tunanin cewa ya dogara ga wani. An san sai an taimaki mutum, amma kai tunanin cewa kai ma ka dogara kuma taimaki wani. Muka yi wannan kuma ta yi matuƙar tasiri ga matasan, ga yadda muke ganin feedback ɗinsu da yadda suka tashi suna canza tunaninsu. Aka zo muka gana ta kashe icen kuka, sai muka kira masani Professor Gwaram, ya zo ya mana lecture akan muhimmancin icen kuka, wanda mutane da yawa sun ɗauke shi for granted, amma yana masa yadda yake tasiri ga rayuwa. To insha Allah wannan aikin kamar mun sa kafa ne, kamar ba ko harawa ba, insha Allah za mu ci gaba da yin shi. Kuma a cikin irin wannan ziyarar muna neman dukkan shawara domin ƙara inganta waɗannan ayyukan da muke yi. Ina godiya a madadin dukkanmu da lokacin da kuka samar da kuma tattaro jama'a da zuriya domin a tare mu. Mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Gidan namu. Na ɗaya kuma muna miƙa godiyanmu ga irin tunuwa da aka yi da mu aka karanta mu. So maganar library ta Mafara ta rushe, mun sha magana kan wannan library kan tare da Malam Abdullahi Yusuf. Yakan isko ni office ya ce mi a shawara hannu ce ya kamata a ce a yi making community effort a tada ta. Sannan ce mishi kuma responsibility na kowane dan Mafara ne ya ba da ko da littafi ɗaya ne a library nan, ba sai an jira gwamnati ta yi ba. To alhamdulillah, tun da yanzu har an tada shi, to yanzu nauyi ne namu na mu yi enriching library nan da littafai. Sannan hannu ba shawara ce lokacin da muna university muka yi organizing extramural lesson don tallafa ma wayan 'yan secondary school, da za a encouraging wasu matasa a Mafara su rinka yin wannan, to da ko performance ɗin yara zai ragu, zai karu. To wannan ya kamata a nemo hanyar da za a encouraging mutane. Ga wannan lokacin form muka buga ₦5 ne yaro ke sai naira nan 5 ciki za mu sayan chalk, mu sai duster, mu yi running ɗin program ɗin. Kamar ga wanda suka zauna jaraba suna son su gyara takardunsu. To sannan kuma akwai wani sacrifice. Yanzu kamar nan akwai primary inda aka gina aka sa sunan mahaifinmu. To darajar sunan shi yasa akwai inda suka yi volunteering ba don a biya su ba, suna karantarwa. To ashe ko can Mafara ya kamata a samu masu sha'awa wanda ke volunteering domin harkar ilimi ta bunƙasa. Na san akwai lokacin da issue na university ya taso, wasu na cewa a ɗauke ta daga Mafara, wasu na cewa a kashe ta. So lokacin emir ya kira meeting na education committee, na je meeting ɗin. To kuma zaman shi ya kira meeting ɗin ya yi tasiri, don wasu sun ba da gidajen su aro shekara ɗaya, wasu shekara 2, wasu sun ba da kuɗaɗe, kuma wasu sun ba da shawarwari cewa a samu wani wuri cikin poly da cikin colony da kuma wannan mega school wadda aka kuma yanzu ana nan amfani da su. So irin wannan abubuwa da sai an putting su in place inda ana magana ilimi ya ci gaba. So abin da nake roƙo dai, in muka tashi daga nan,
Kowa ya alkawali cikin zuciyar shi zai kai littafi ɗaya cikin labarin nan. To za ka ga yadda labarin zai cika da littafai. Ƙarshen ta ma har wasu littafai da gwamnati ba ta isa waɗanda an daɗe da buga su, sai ka gan su wurin nan. So abin da ke wahal da mu da ma ka yi kwanci ka ce dole sai gwamnati ta yi. To shi kuma harkar ilimi, in gwamnati ta gina maka makarantar ta baka malami, to duk wani effort ya rage naka ne. To kuma mu ne za mu encouraging matasa su yi karatu din. To wani lokaci wani yana abu in ya gana gaban shi na yi. An ce inda na ga ta sha ruwa nan ta baya za ta sha. To idan mun kai ko oho da harkar ilimi, to ko na baya haka za su yi da shi. Muna muku fata Allah shi maishe ku lafiya. Mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi.
So gaskiya yau na yi farin ciki kan abu guda biyu. Ba taron zuwan ku ba nan. Don zuwan ku nan kun zo gida ne. Kamar wanda shi Mikael ya faɗi, ai yana ganin shi ma ya faɗi. Ce tun 1964 yana ganin filin mai shari'a ɗaya nan lokacin nan. Ya ce suka takuwa da nagarta su zo nan. So ba bakon wuri kuka zo ba, gida kuka zo. Ba zan yi magana akan abubuwan da na san kaya ba da, saboda ina ganin su a social media. Irin gudunmawa da ake badawa da irin ƙoƙarin da ake yi. Wataƙila nan ne sunan ya to ɗan baiwa. Amma na a nan ne zan ƙara farin ciki da mun samu wani irin ka wanda ya to zai yi siyasa. Kuma bi iznillahi ta'ala ka zo gida ne. Za mu baka goyon bayan mu, kwanmu da kwankwatar mu. Ba don komai ba saboda aƙida da mun ka sani tare da kai. Ba ma siyasa a nan in court, but za mu yi. Saboda kamu ne zuwa. Kuma ba za mu yi ba ne saboda yana namu. Za mu yi ne saboda aƙidodinka. Ka fahimta? Kuma insha Allah na ba ka garanti ba ƙuri'a gidanmu ba dai. Har da ta tare da mu da abokani. Abin da ɗaya muke so a carrying ɗin mu along. Za ka ga aiki da cikawa. Ce inda aka hito gaskiya an jawo mu sai an ka gane ai ko? To amma za mu baka 100%, ba mu kaucewa. Lahiya lau. Muna maka fata alheri kuma mun gode. Nan da ka zo gida ne. So gaskiya babu wani godiya, mutum ne ya dawo gidansu. So muna maka fatan da na alheri da kuma Ubangiji Allah ya sa nasara akan wannan tafiya, kuma nasara a ce ƙara da aka yi. Kuma in Allah ya so za a ce ƙara da aka yi. Abin da nake so dukan mu nan da Allah ya yi ta zuciya guda. Duk abin da aka yi da gaske samu aka yi. Mun bi wasu nan mun sani ko mun ba su da, amma kuma sun haka balle shi daga sunan kana yi ana da abin da za a faɗa. So abu ne wanda ya riga ya faru. Abin da ɗaya muke buƙata duk wanda annan ya yi shi da gaskiya fi sabilillah, kai ma haka ji tsoro.
Wato ita wannan ƙwarayya ta siyasa, wato ma'anoninta da yawan gaske. Ga wasu siyasa ba wani abu ba ne illa yaudara. Wata hanya ce ta za a yaudari mutane, ba a san magana gaskiya ba, ba a san ta ƙarya ba. Sannan abin da ake so shine a azurta kai. Sannan duk wanda zai wahala ba a damu ba, muddin dai aka samu wannan buƙata ta azurta kai. To ga wasu isu an ma'anar siyasa gare su. To amma kyakkyawan ma'anar siyasa ba yaudara ba, ba cuta ba, ba azurta kai ba, ba shine siyasa ba. Siyasa a musulunci da yadda aka santa da ya kamata ta zama shine ci gaban al'umma, kula da maslahar jama'a, da neman cewa ba wayyo ni an matsala ba, wayyo mu. Saboda haka shine siyasa, a gudu tare a tsira tare, shine siyasa. Saboda haka akan wannan yanzu shi nake so in yi magana a kai, kuma su ne kayan da na ga ya kamata a gyara. To wato na farko, mu fara da sama. Su waɗanga waɗanda muka so, musamman shi Dr. Mikael, wanda yake mun ga gaskiya a kamun ludai ne, wanda kuma shi mu ni musamman ni nake gaya wa Dr. Mikaelu, ni ina gani ne kamar my alter ego. Na sha gaya mishi haka saboda aspiration din Dr. Mikaelu sun yi kama da nawa ƙwarai da gaske. Sai dai lokacin ni da na so in yi irin siyasa tashi, ba ni da hali irin nashi. To amma ikon Allah, shi spirit irin nawa, Lokaci irin nawa da irin nashi suka zo iri ɗaya, kuma Allah ya bashi dama zai wannan struggle, kuma na ga cewa ni ya dace in shiga wannan struggle don a yi shi tare da ni. Don haka nake ganin cewa Dr. Mika'ilu, wannan aiki da ka faro ba ƙaramin aiki na ba, domin sai an dunkula kai da ragga, an tabbatar da cewa an toshe kunnuwa, an tabbatar da cewa an buɗe idanu, an buɗe ƙwaƙwalwa, an fuskanci gaskiya, domin abin da za ka fuskanta ba kaɗan ba ne, don adawar da za ka fuskanta ba ƙanƙanuwa ba ce, sannan tafiyar da za ka yi mai nisa ce. Saboda haka ka fafa goranka tun yanzu, ka wanke goranka, don ba wankin gora ba, ba fahin goraren tafiya. Saboda haka wannan ita ce shawara ta farko. Shawara ta biyu, a shi wanda duk a shugaba yana son abokan tafiya, ina baka shawara ka buɗe idonka, ka zaɓi abokan tafiya waɗanda ka san cewa amintattu ne gare ka, kuma ka jaraba su, ka bi sawun jarabawa, ka tabbatar da cewa wannan jarabawa wane ya ci, wane bai ci ba. Shi ma in ta kai a kira shi a mai da kayanka, a yi mishi haka nan, domin ɗan adam ajizi na. A yi la'akari da wannan, domin abu ne mawuyaci ka ce ka runguma mutane ka rasa ɗauko kara da kiyashi. Saboda haka a yi la'akari da wannan, a duba su, a tabbatar da cewa tafiya ce mai nisa. A zaɓi na zaɓa, in ta kama a yadda na yawa a yas, amma a tabbatar da cewa an zaɓi na zaɓa. Sannan kuma a yi ƙoƙari a kauce ma zaɓen tumun dare. Sannan kuma da yake abu ne na wakilci, siyasa wakilci ne, a duba a tabbatar da cewa an zaɓo mutane daga dukkan sassan wannan mazaɓa tamu ta Zamfara ta Yamma. Kada a ce a tsaya Mafara ko a tsaya Maradun ko a tsaya Bakura ko a tsaya Anka. A'a, a duk inda an ka san Zamfara ta Yamma take, to a yi ƙoƙari inda babu a samu wakili ɗaya, biyu, da an samu biyu zuwa gaba a samu huɗu, zuwa gaba a samu biyar, saboda a tabbatar da cewa akwai wakilci waɗannan wuraren. Kuma abu ne wanda ka ɗaukar lokaci, kamar yadda na gaya maka, ba a fahin wuraren tafiya. Wannan kenan. To sannan kamar yadda aka sha faɗi, wato in dai za a yi siyasa kamar yadda kamata a yi ta, to dole sai an fuskance ta da wani tsari na zuciya daban. Siyasa ana yin ta don biyan bukatu daban-daban. Wasu suna zuwa cewa a'a, idan an ci yaƙi, to an zo rabon abin nan ganima, su ma su tabbatar da cewa sun samu ganima mai tsoka. In ba su samu ba, su hita su tafi wani wuri. To ni abin da nake so in ce shine, shi uban tahiya zai ɗauki abokan tahiya ta a matsayin cewa mataimaka ne waɗanda za su taimake shi a ci yaƙin nan, ba don amfanin kansu su kaɗai ba, domin amfanin al'umma. Domin ainihin gundarin niyyar siyasa ta gaskiya a musulunci ita ce maslaha ta al'umma, ba wai a ci a yi hana'a ba, ba shi an niyyar siyasa ba, ba wai a saci kayan jama'a ba, ba wai a musguna ma wani ko a zagi wani ba ko a kashe wani, ba shi ne siyasa ba. A'a, abubuwa ne masu fa'ida na alkhairi, shi an manufar siyasa. Don haka abin da muke so mu yi maka, mu baka shawara shine a tafi a hankali, kamar yadda Malam ya ce, kada a yi kwasar karan mahaukaciya, kada a yi kwasar karan mahaukaciya. Ita mahaukaciya, kamar yadda aka sani game da wannan karin magana, shine ta yi kara ta kasa ɗauka, ta je ta ɗauko wasu ta ƙara. Domin ga yanzu matakin da ake ciki, ba ci ne ba ta ce sai an ci an ƙoshi ba. A ci yau a ƙoshi, gobe a ci ba a ƙoshi ba. Yau a ci da daɗi, gobe a ci da daɗi ba. In ta kama ma a kai ga lokacin ma da ba za a cin ba. To shi an na mabiya a halin yanzu. A ku kuna matsayin sahabbai ga tafiya, ana yi don lada, Ana yi don la'ada. Saboda haka ku mabiya, shawarar zan ba ku kenan, a dage ana yi don lada, ana yi don la'ada, ana yi don suna, ana yi don yau, ana yi kuma don gobe. Saboda haka ku dage. Kamar yadda muka gani ziyarce-ziyarcen da muka yi, in kayi abin arziki zai bi ka, don alhaki kare ne, mai shi ya ka biya. In ka yi abin arziki zai bi ka har cikin kabarinka. In ko ka yi mummuna, to ko ba a faɗi ba ana faɗi bayanka, in ba faɗi gaban naka ba ana faɗi gaban wasu. Saboda haka a gyara kaya game da wannan. To sai ayyukan da suke tattare da ku mabiya shine neman ƙarin abokan tafiya, ƙarin abokan tafiya ko magoya baya. Don a halin yanzu waɗanda aka nema yanzu, waɗanda aka ce ma 'yan gani kashe ni, waɗanda yake su an ba su ba a ba su ba, nasu za su ɗauka su taimaka a yi wannan gwagwarmayar da ita. Yanzu ku irin waɗannan za ku je ku nema. Masu jefa ƙuri'a ma ba a kai gare su ba tukuna. Yanzu abin da ake nema, 'yan gani kashe ni, ku hito a yaƙi da ku a ci nasara, su ake nema a halin yanzu. Masu neman ƙuri'a ba a ma kai gare su ba tukuna. Don haka nake cewa a fara nema daga abin nan, daga ƙananan hukumomi a tafi ga mazaɓu, in ya so a unguwa unguwa a fara neman irin waɗannan. Amma a bi waɗannan matakan su ma a hankali, domin rariya sai an tace, an tankaɗa, an fidda gurori, sannan an fidda duwatsu. Ko yaya ne, in an ci aya wani lokaci akan taɓa tsakuwa. Saboda haka a yi hankali, a yi hankali. Ɗan adam ajizi na wajen ɗebowa, ana ɗeba kara da kiyashi kamar yadda na ce. Saboda haka wannan matakin a ɗauke shi a hankali, kuma a tabbatar da cewa an samu wata hanya wadda lokaci-lokaci za a auna, a jinjina, a gano ainihin menene commitment na waɗannan mutanen da aka samu, kuma menene yawansu, wani ƙari ake nema daga yanzu zuwa wani lokaci, sannan a sake ɗiba wani lokaci har dai a cimma lokacin da za a cimma masu neman a su jefa ƙuri'a. In aka yi haka, insha Allah, insha Allah za a cimma nasara. To kamar yadda na fara da cewa ga kaya masu yawa, to ya kamata ni ma in sauƙaƙa ma kaina in yi muku a wannan nasiha kuma yi addu'a. Muna roƙon Allah Ubangiji ya biya mana wannan buƙata. Dr. Mika'ilu, Allah ya bashi wannan kujera. Assalamu alaikum.
Alal hakika, babanmu Dr. AM Dogo ya ɗauko topic kuma ya mana lecture wanda zan ce gwami ne ya yi mana, both shugabanninmu da kuma mu mabiya. Shortly kafin a zo a ci gaba da wannan program din, we've had a short interactive session da baba, muna tattaunawa, kuma ba tare da ya san topic din da zai tattauna ba. Almost abin da muke tattaunawa shine ya aka ba shi topic ya tattauna, ba tare da su kuma waɗanda suka ba shi topic din sun san cewa za mu tattauna wannan topic din ba. Alal hakika, idan muka dubi al'ummar mu yanzu, muka dubi al'umman da suka gabata, musamman nasu lokaci, musamman bisa ga irin laccocin da muka samu tun ziyarce-ziyarcen da muka yi, za mu ga cewa akwai bu'udal masharik wal magharib, akwai huge distance tsakanin al'ummunmu na yanzu da kuma inda suka gabata. Me ya kawo wannan matsalar? Abin da na tambayi baba kenan da su. So kun ga wannan ba ta'aliki ba ne, abin da ya karanta da ni ne zan kara gaya muku. Abin da baba ya ce, abin da ya kawo mana wa'annan matsaltsalu ko kuma matsaloli shine we've lost our values. Ban san da zan fassara values ba da Hausa, sai a yi man afuwa. Na san watakila an fahimci abin da ke nufi. Kyakkyawan halayen sun riga sun gushe.
Wayanda aka san mu da su, wayanda kyakkyawan halayen nan namu ba komai ba ne, karantarwa ce ta addinin Musulunci. Ai ko da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo, taghammadahu Allahu bi rahmati, ya iske ana addinin Musulunci, amma ko da ya zo an yi losing wa'annan values din na addini, karantarwa addini yadda ya kamata a yi shi daidai. Sosai baba ke karawa da cewa a su mutanen da abin da ya sa suka yi zarra, suka yi nasara, shine saboda waɗannan adherence da suke da ko kuma bi da suke sau da kafa akan waɗannan values din. Sannan kuma ba sa kallon cewa za su ci riba akan abin da suke yi, suna da sacrifice. Amma yanzu babu wannan. Sannan yanzu abin da muka sa a gaba shine materialism. Materialism, me na samu na cusa cikin aljihuna ni kadai, ba tare da tunanin wanda yake kusa gare ni ba. So wannan shi ya kawo mana gurɓacewa na al'amuran rayuwa a yanzu. So wannan tafiya da wannan bawan Allah ya ɗauko, ba ni da shakka Dr. Mika'ilu Ibrahim Barau jajirtaccen mutum ne. Na san shi kusan fiye da shekara 15 da suka wuce. Shugabana ne, ya shugabanci tsangaya koyar da aikin jarida a ƙarƙashin wata tsangaya ta koyar da aikin jarida a Usman Danfodiyo da ake kira UDUCONS, Usman Danfodiyo Consultancy Unit, far back 2013. A lokacin ina matsayin mai zuwa yana koyarwa a wurin. So kun ga shugabana ne. Na yi tsawon shekara kusan 4 ina karanta a wurin. Na karanci wasu abubuwa, halayya na Dr. Mika'ilu, wa'anda shi yasa na ɗamfaru da soyayya da kuma ƙauna take, kuma har yanzu muna tare da juna. Mutum ne jajirtacce mai amana, sannan mutum ne da bai da gajiyawa, sannan mutum ne da duk abin da ya tunkara sai ya cimma result. So saboda haka ba abin da zan ce a nan, ina maka fatan alkhairi, Dokta, kuma na tabbata wannan tafiya in Allah ya za ka yi nasara. Sai dai mu ci gaba da maka addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara haskaka ma, ya ƙara buɗa maka hanyoyi na nasara da kuma cin magaci da kuma abin da ka sa a gaba. Kafin in karkar wannan ta'aliki, ina so in ƙara jawo hankalinmu. Larabawa suna cewa idan kuna so ku ga ko ku gane cewa al'umma ta gari ce ko ba ta gari ba, aka ce ku dubi matasansu. So alhamdulillah, Talatan Mafara Allah Ubangiji ya albarkace ta, sannan kuma mustaqbal ɗinta mai kyau ne, domin in kuka duba dukkan matasan da suka taso a Talatan Mafara, Allah Ubangiji ya albarkace su, musamman irin yanzu da ya albarkace mu da ɗan baiwa. Idan na ce Talatan Mafara, ina nufin Tureta, Bakura, Mafarat, Maradun. Idan wasu ba sani ba, wannan ita ce Mafara.
Ne haka.
Ko wannan kadai, wannan albarkar da Mafara ta yi ta haihi wa'annan wurare wa'anda su ma sun yi albarka, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya ƙara mu wannan gari namu albarka. Wannan dan baiwa da ya fito, Allah Ubangiji ka kare gabansa da bayansa. Allah Ubangiji, duk abin da zai zama masa matsala, Allah Ubangiji ka kauce masa shi. Allah, duk inda ya sa hannunsa, Allah Ubangiji ka sa nasara a gurin. Dr. Mikaelu, I wish you all the best, and inshallah Allah will be with you.
Inshallah.
Thank you very much for your time.
Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna man wannan zama da ake gudanarwa, wanda idan muka dubi huskokinmu da muke nan gabaki ɗaya, za mu ga kusan kashi 70, kashi 80 zuwa 85 duk matasa ne.
Wannan ya nuna mana cewa ana kan wani bagire, wata turba wadda matasanmu ya zama wajibi su haɗa kansu domin su samar ma kansu maslaha ta hanyar zaƙulo shugabanni waɗanda suka amince domin su jagorance su. Domin kowa ya sani cewa ita tafiya ta siyasa irin wannan akwai buƙata a zaƙulo mutum wanda yake jajirtacce, mutum wanda yake da amana da aƙida ta siyasa, wanda ba ci makwance ba, wanda tunanin shi ko da yaushe ya za a yi mutane su samu mahita, maimakon a riƙa kamo kifi ana ba su, a nuna musu hanyar da za su bi su kamo wannan kifi su ci kuma har su ba wasu. To, iya sani na da shi a founder na Baiwa Foundation, wanda muka taru dukkanmu a nan domin shi, tun da na tashi ni ina yaro, ga gidanmu ga gidansu, Makera Fara, na san shi jajirtacce ne, kuma ko da yaushe saman ƙawahu ne yake. A lokacin mu muna ƙanana gare su, amma tun lokacin na san shi da son mutane, na san su da shi da dukkan abokanen shi da warinsu da waɗanda suka girme mu, domin akwai wani masussuki na nan da annan kahin ruwa su canye shi. Ina gani yanzu kamar ruwan gogo sun canye wannan masussukin. Muna yara ƙanana da mun hito gida wurin wannan masussukin ake zuwa, ga su manyan mu ne amma mu ƙanana muna nan cikin su, ba tsangwama ba kyara ko wani abu, tare muke da su, suna gabanmu, amma duk abin da suke yi tare suke yi da mu da sauran abubuwa da waɗanda shekaru dai 30 da sama da suka wuce. Wannan labarin da nake wani dokta ya sani. So mutum ne mai amana, mutum ne mai dagiya, mutum ne mai son sana'a. Ko da ya tashi duk wani harkar banza wurin a sha wani wuri ba za ka ga Dr. Mika'ilu a wurin ba. So bisa ga wannan, ni a matsayina na Deputy National Youth Leader, ina matsayin kawai ɗaya daga cikin jagorori na jam'iyya, wanda kuma kun san ga tsari na jam'iyya, tsari ne wanda take kamar uwa kuma take samar da yanayi domin 'ya'ya na jam'iyya su hito su nuna bukatunsu, kuma a saurari kowa, a ba kowa dama na ya nuna sha'awar shi na ga takarar da yake so ya, ga kujerar da yake so ya yi. Amma ga wannan bagire da ce to na biyo bagire na farko ɗa a matsayina na ɗa zuwa ga Dr. Mikael Barau, ya gayyace ni game da zama da kuma tattaunawa wanda ya shahi siyasar shi, ya zama wajibi a ce ina wuri. Na biyu, a sha'ani na siyasa da rayuwa ka cukan akwai buƙatar duk wanda ya neme ka to ka neme shi. To sai in ce duk masu neman takarkaru da masu nuna sha'awa da waɗanda a sama da waɗanda ke son su koma, to ina ganin shine mutum na farko wanda ya daga waya ya kira ni specifically, ba wai don position dina ba ko don wani abu, a'a, ya kira ni ne domin yana ganin kawai ina da mahimmanci a wurin shi, kuma yana da mahimmanci a wurina, kuma ina da rawar da zan taka a tafiyar shi. Bisa ga wannan ya daga waya ya kira ni ya sanar da ni wannan zama da ke gudana, cewa lallai akwai buƙata a ce ina wurin. Kuma da ce to a matsayinka na jagora kuma uba, to ya zama wajibi ya zama da cewa duk inda ka kasance kuma ka kira ni ka neme ni, ya zama da cewa ni ma na kasance wannan wurin. Bisa ga wannan akwai shawarar da shi Baba Dr. AM Dogo ya bamu cewa mahi yawa matasa abin da ke haɗa mu mostly za ka ga an zo da tafiya, ba kowa zai zo da cikin tafiyar domin a samu nasara ba. Wani zai zo da niyyar hangen wani abu wanda kuma zai iya yiwa abin da ma yake hange a lokacin ma babu shi.
Amma saboda yanayi na ƙananan shekaru da rashin haƙuri da rashin hangen nesa, sai ya zamana cewa kai tsaye an ɗauki wasu hanyoyi na ƙoƙarin cin zarafi ko cin mutunci zuwa ga shi wannan wanda an ka jagorantar na ya je ya yi wani aiki, wanda ƙarshe idan ba an sa hikima da nazari ba, wannan wanda aka ba jagorancin, sai ka ga sai mutane wanda suka sa shi gaba suka ce ka je kai wannan jagoranci, kai tsaye suna ƙoƙarin ganin cewa wannan abin da ake nema na a samu nasara ba a same shi ba. So yana da kyau a duk lokacin da za kawai yadda shi ba wai magana cewa idan za a kwaso kara, to a diba karan a gani dawa dawa aka kwaso, domin gudun abin da za a je a dawo. Amma ina fata kuma ina kyakkyawan tunani ga duk wanda ni gani wannan wuri, ina tunanin ya kasance mutum mai amana, kuma ya kasance mutum mai hangen nesa, kuma ya zamana ya kyautata niyyar shi, domin idan ka kyautata niyyar ka, ko an yi niyyar yi ma ko ba a yi niyyar kyautata ma ba, Allah zai tsaga rabonka kuma ya kwatan ma wani haƙƙi naka ga wannan jagora wanda ka jagorantar, ka kyautata niyya kuma ka yi shi tsakani da Allah. Bisa ga wannan, ina gode.
Congratulation na farko, idan muka yi la'akari da abin da ya wakana daga safiya, rana, maraice har zuwa yanzu, nasarar da a ciki da aka samu a cikin wannan tafiyar yau, shi a congratulation na farko da na yi mishi, domin na tabbata kowa ya shaida cewa an yi nasara. Abin da ake nufi ga wannan an same shi. Congratulation dina na biyu da na yi ma shine, na rantsi da girman Allah, duk mutumin da ya tara caliber na mutane, huskokin mutane da nake gani nan, duk abin da yake nema ni duniya, na tabbata in ya tunkare shi da wa'yagga huskokin da wa'yagga jama'a, na rantsi da Allah, ba Zamfara ta Yamma ba ko Zamfara State ko Najeriya gaba ɗaya, wallahi. Bari in ba da misali dan takaitacce. Yanzu nan a ce university ce an ka bude, kuma ba a buƙatar wani resources na masu karantarwa, iya wannan ne ka ji an ce Dr. Wane, Dr. Wane, Barrister Dr. Wane. Ai ina al'amari an zo ƙarshe. So congratulations once again, Dr. Mikaelu. Gaskiya magana, na ji daɗi matuka. Da ban zo na halarci wannan taron ba, duk labarin da za, in short dai an kware ni, amma da na ga abin da na gani, na samu matuƙar gamsuwa cewa tabbas abin nan kai ɗin ɗan baiwa ne. Jama'a, game da abin da ake magana na al'amarin abin da ya shafi Dr. Mika'ilu, ni ma zan ba da ɗan nawa sanayya game da abin da na sani da Dr. Mika'ilu, domin idan ana magana shugabanci, tsakani da Allah, ana buƙatar mutum da yake da jajircewa. To ba wai in tsaya lissafi ba, duk qualities na shugabanci da ake nema ga ɗan adam, na rantsi da Allah, ba don ganin ido ba, ku shaida ne, wallahi Dr. Mika'ilu ya yi possessing duka wayannan qualities, so to say. Babban abin da yake tsaye da mutum ya zama dattijo kuma ya zama mutum jajirtacce shine tsananin haƙuri. Ni shaida ne, kuma dukan ku shaida ne cewa Mika'ilu Barau wallahi mutum ne mai haƙuri, domin ni nan kusa-kusa a social media ban ga mutumin da ake hantara ko a zage shi kai tsaye ko indirectly, kuma bai rama, kuma bai yi raddi ba, kuma bai hana gobe ya hito ya faɗi abin ko da ɗaci ko a ji daɗi ko kar a ji daɗi ba kamar shi. Sannan a tafiyar da nake yi, misali ni memba ne a Zamfara Circle, yana cikin, ko in ce kacokan yana cikin founder, jigo na farko da suka kafa wannan ƙungiyar Zamfara Circle. To abubuwan da na gani, yadda aka shimfiɗa ƙungiyar da yadda aka yi mata da foundation da aka yi mata, ga tana har yanzu ma yaɗuwa take, tana albarka. Kuma wallahi duk yana daga cikin daraja da albarkar da Dr. Mika'ilu yake da ita, da sanayya game da yadda ake yin abu wanda zai dore, ma'ana sustainability. So jama'a, kuma na dawo kanku, ina mana congratulations, amma congratulations namu ya danganta da abin da muke nufi a cikin wannan al'amari, because tsakani da Allah, duk abin da ake so a yi nasara, ko kai kake so ko al'umma kake so a yi nasara, to kyautata niyya
Shine abu na farko. To ina roƙonmu don Allah mu kyautata niyyar mu kamar yadda jawabai suka gabata, mu yi abubuwan nan tsakani da Allah, domin mu mun san halin da muke ciki, kuma mu mun san abin da muke nema. Sannan da addini da kowane al'amari na ci gaba na al'umma yana dogara ne akan kafaɗar samari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuma saurayi ya kauce, addinin Musulunci yana da buƙatar ka, kuma inda yake buƙatar ka ya dafa kafaɗa don ya yunkure ya miƙe. To yayin da addini ko kuma wata maslaha ta al'umma ta dafa ka a matsayinka na matashi, sai ka zauda kafaɗa, me zai faru? To God forbid, muna fatan jajirtattun matasa da na sani a social media kuma na gansu a nan, na tabbatar mayaka ne. Da wannan nake roƙon Dr. Mikael cewa in abu ne da ya shafi issue based, to muna nan muna biye, ko ba mu ce komai, muna karatu kuma muna karuwa kuma muna ilmanta da abubuwan da kake a social media. Amma abin da ya shahi kalubalanta ko tunkarar wani, ni yau na tabbata kaya girman da in ce dai kayi fuka-fukai guda biyu, ka hau sama yanzu. Don Allah, in dai abu ne da shahi tunkarar wani a siyasance ko otherwise, don Allah ka bar wannan da mutanen da na gani nan, wallahi za su iya da shi. Don Allah ka hutar da kanka. Amma issue based, don Allah karka, ko ka zama sanata, ka ci gaba don Allah, domin akwai karuwa, akwai ilimi a ciki. Amma abin da ya shafi magana ta wani, ko da ta siyasa ce, don Allah ka bar shi da waɗanda zakukan matasan da na gani a gabanmu. Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin wannan tafiya, Allah ya mana jagora, mugun ji da mugun gani Allah ya mana kariya. A saƙon bayan Allah wasu 'yan Bakura, Dr. Mikailu, na ji wani dan Bakura zaune kusa gare ni yana cewa wallahi na ji daɗi zuwan gada na yi. Na farko dai na yi hotuna da Dr. Ɗan Baiwa, na biyu na ci naman ɗawisu. Sai da na so in ce mai kai ba naman ɗawisu ba ne, in gaya mai gaskiya, sai na gari a'a, bari in bashi domin labarin in ya koma Bakura labarin ya cika ya batse. Thank you very much.
Na farko ina yi muna barka da sallah, sallah babba wadda aka yi a ranar Juma'a. Aka yi layya, aka yi sallah, aka yi addu'o'i, kuma alhazanmu suka hau a Arfa a ranar Alhamis. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadodinmu da addu'o'inmu a cikin wannan lokacin mai alfarma kuma mai albarka. Wannan taron, na san mutane da yawa masu bibiya, musamman a kafar sadarwa ta yanar gizo, za su yi tambaya akan menene ake yi. Kamar yadda abin da ke bayanmu ya nuna, wannan mun haɗu ne mu yi amfani da lokaci na sallar Idil Kabir domin mu kai ziyara ta ban girma ga shugabanni, mutane waɗanda suka hidima ta jama'a a cikin rayuwarsu da ke a wannan birnin na Sokoto. Mun sani cewa Sokoto jiha ce wadda daga cikinta aka fitar da Zamfara. To sai kuma ya zama cewa shi yankinmu na Zamfara West shine ke makwabtaka da jihar Sokoto, har ya zama cewa muna da manya-manyan mutane daga mafi yawan ƙananan hukumominmu waɗanda har yanzu suna a cikin garin Sokoto zaune, duk da tasirinsu da na iyalansu da na zuriyarsu ana ganin shi ko yaushe. Kuma basaraki Allah mai cikawa, Alhaji Aliyu Adamu Abara, a Emir na biyu na Gumi, wanda insha Allah gobe za mu je da wasu wakilai a cikinmu domin isar da wannan takardar ta ban girma ga iyalansa. Mun ɗauki daga Anka Ambassador MZ Anka, wanda Yana cikin waɗanda suka yi fafutuka domin ganin cewa an samar da jihar Zamfara, ɗaya daga cikin gudunmuwoyin shi masu tarin yawa. Wannan a taƙaice kenan, kuma mun fara ne domin muna son mu farfado da godiya ga dukkan waɗanda suka cancance ta, kuma dukkan waɗanda muka je da su a wannan ziyarar yau, da mu da waɗanda muka ziyarta da waɗanda aka girmama aka ba wannan lambar girma, kowa ya yi farin ciki da abin da aka yi. So wannan raya zumunci ne, sannan mu haɗu mu kan mu tsakaninmu domin mu tattauna, mu ga ina aka kwana kuma ina aka tashi. Wani wanda bai san wani ba, wannan dama ce ta irin wannan haɗuwar. Abubuwan da ke gudana na kiraye-kiraye sun sa mutane daga wurare daban-daban da ke a wannan yankin suna aika min sako ko na rubutu ko na kira, kuma suna fatan mu haɗu da su a wani lokaci. Sai na amfani da wannan damar na gaya musu cewa na zo. So daga cikin mutane da yawa da annan, wasu ban taɓa haɗuwa da su ba in ba da wannan taron ba, kuma na ji daɗi sosai akan samun wannan dama. Kuma za mu ci gaba da ƙirƙirar hanyoyi na ci gaba da haɗuwa da waɗanda muka saba da su da kuma sababbin mutane masu ƙoƙarin ganin mun haɗu da su, domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe a samu nasara ga abin da ake son a cimma. Jawabi na, MC bai faɗi sunan shi ba, an sa mai suna. Abin da aka sa mishi suna shine Hannunka Mai Sanda. Abin da yasa aka sami shi Hannunka Mai Sanda, saboda ina son isar da wasu saƙuna waɗanda suna iya yin nauyi, duk da ba lalle ba ne su yi nauyin. Saƙuna ne akan abu huɗu masu sassa guda huɗu kowanne, kuma dukkansu suna da alaƙa da gabar da muke yanzu ta siyasa da abun da ke kai ya komo. A ranar sallah hotuna sun fito inda na je na tarbi mai girma ministan tsaro a Sultan Abubakar the Third International Airport bayan ya dawo daga Lagos wajen yi ma shugaban ƙasa barka da sallah. Mutane da suka san APC a Zamfara da irin kashe-kashen gidajenta suna ta tunanin cewa to me ke faruwa ne, suna ta tambaya. Da yawa mutanen baiwa sai su kira ni su ce muna shan tambaya, sai ce ku ba su iya ansa da kuke iya ba su, saboda insha Allah akwai lokacin da zan yi bayani akan wannan. Saboda ni an san ni a matsayin wanda ke gida na Distinguished Senator Kabir Garba Marafa, Marafan Gusau, CON. To ganin wannan sai mutane suke yin tambaya. Da wannan nake son in yi bayani akan shi Distinguished Senator, in faɗi abubuwa guda huɗu. Na farko, Distinguished Senator, dole a jinjina mishi akan yunkuri da gudunmuwar da ya bayar ta 'yantar da siyasar jihar Zamfara, wadda in ba da wannan yunkurin da ƙoƙarin ba, da mutane da yawa kamar ire-irenmu ba su ma ga mashiga a cikin siyasa ba, da mutane da yawa ba su sami wani rabo da ake ganin sun samu ba a siyasa. Mutane da yawa, kun ban takaita ba, har waɗanda ake ganin suna ci yanzu. So mun sani wannan ba ɓoyen abu ne ta ɓangaren samar da wannan abu. Na biyu, Distinguished Senator, idan aka zo ga rayuwar matasa, a bayyane yake cewa ya taimaka wajen raya rayuwar matasa ta hanyar samun musu aikin yi a wurare masu kima, masu daraja, wanda shi yasa gidajensu suka rayu har suka raya gidajen wasu, a aikin kastam ne, a aikin Kamfunan mai ne, a ofisoshi daban-daban waɗanda ake ji da su a gani, wanda ɗan talaka mafi yawa sai da ya ji labari, ya taimaka ba su ƙirguwa ta wannan ɓangaren. So rayuwar matasa tana da matuƙar muhimmanci garan, kuma ina girmama distinguished senator akan wannan, kuma mutane da yawa suna girmama shi akan wannan, har ya zama ni ne chairman na Marafa Mentorship Forum, wato forum ɗin da ya haɗa dukkan waɗannan mutanen waɗanda aka samun ma wannan damat. Abu na uku game da distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, ni akan karan kaina, cewa talaka na kan hanya yau da gobe yana yi wa sanata fatan alheri. So ina son a fahimci cewa duk yadda ake kaiwa a gawo, sanata har yanzu ba kyalle ba ne a siyasa. Idan na yi magana wani lokaci na ce shi kanwa ne uwar gami, abinda nika nihi kenan, kanwa ne uwar gami. Ina fatan, ina cewa wani lokaci shiri ba da kai ba shiririta, ina nihin haka nan. Shi yasa ni saboda zama na ɗan jam'iyya na APC nike ba roƙo nika ba, shawara nike baiwa akan cewa ba mu son mu ci gaba da hulɗa ta rashin nasara, mu yi hulɗa ta cin nasara, a ba kowa matsayi nai. Kuma ya kamata ina ba da shawara ga inda duk saƙon nan ka shiga shine a kula da matsayin distinguish, saboda idan kuma wannan asset nashi ya shiga wani wuri, to lalle ba wai barazana muka yi ba, mun san cewa tabbas akwai matsala ta wannan ɓangaren. Abu na biyu wanda shi ma yana da sassa guda huɗu shine alaƙa ta da ministan tsaro mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle, da kuma yadda nake ganin shi da yadda nake auna shi. To abu na farko ta wannan ɓangaren shine honorable minister dai shine gwamna wanda ya sauka na farko a cikin fatin da nake ciki, shine kuma minista da ke wakiltar jihata, sannan na tsaro, kuma ya fito daga yanki na. Sannan ministan nan nashi, ko kana son Matawalle ko ba ka son shi, idan ka duba ka kwatanta shi da sauran ministoci, idan ka je wasu ɓangaren Najeriya ka cewa an ministan tsaro, ina gaya ma duk da ana kira ne ƙaramin minista, mafi yawan mutane za su ce Matawalle za su fara faɗi saboda kutsawar shi. Sannan idan ana son a ce mi minista ka yi ko mi minista abbe yi, so ina son a kwatanta Matawalle da sauran ministocin da an ka yi daga jihar Zamfara tun daga lokacin Obasanjo har zuwa yanzu, mu lissafa su. A lokacin Obasanjo an yi Janar Aliyu Gusau, kuma kowa na iya sanin da tuna abinda ya yi a matsayin shi na minista. An yi Hajiya Sa'adatu Bungudu, kowa na iya tuna mi ta yi a matsayin minista. An yi Alhaji Bello Gusau, ya yi Minister of State na Education, aƙalla ana iya tuna abin da ya yi. Yau mun je wajen babanmu Malam Yahya Abdulkarim, wanda shi ma ya yi minista lokacin Obasanjo, kuma mun san abin da ya yi. Ina son kai mu wanda tunaninmu ta wannan ɓangaren kuma mu yi maka mu adalci. Idan aka zo lokacin Yar'Adua, an yi su Ikira Aliyu Bilbis, a Kanal Bala Mande, Kanal Bala Mande tun lokacin Obasanjo shi ma Minister of Environment, kuma an san abin da ya yi a matsayin shi na minista. Idan muka zo lokacin Goodluck, an yi Bashir Yuguda a matsayin, sai dai sai an tsaya an lura ake iya gane wannan, cewa shi kan shi yana taimakon matasa su ci gaba a siyasance. A siyasance Idan na duba ko commissioners da suka yi lokacin shi, kannai na sosai waɗanda aka kwamishinonin shi suna da yawa. Su Yazid Dan Fulani ne, su Rabi'u Garba, su Sufiyanu Yuguda, waɗannan dukansu matasa ne in kun dibe su. Sannan yanzu ɗin nan ma yadda yake pushing matasa a siyasance, idan ka ɗauki yanzu mukamin da aka ce Yazid Dan Fulani ya samu, kafin shi zama jihar Zamfara ya ƙaramar jiha ce a cikin Northwest. A ce mu ke da deputy national youth leader, shi kai ne product ɗin Matawalle ne ta wannan ɓangaren. Saboda ka dole ka ba shi credit ta ɓangaren pushing matasa ta wannan huskar. Kamar yadda na ce, abu na uku, ni alaƙata da shi, in zo kusa da Matawalle, Sanata Marafa, shine mafari, kuma mahaukaci ɗaya ke da mafari. Amma zuwa na kusa da shi kuma ya sa ni ban taɓa ganin kasawar shi ba ta hulɗa ta yau da gobe, tun ba a san a yadda ake ganin hulɗa ta kasance yanzu ba. Kamar yadda abokina kullum shi ma yana faɗi, ya ce ya magana abokinka Dr. Lawal Maradun, ya abokinka akai akai yake ya faɗi cewa a kowane lokaci ya ganni zai ce Dan Baiwa, ya ce taɓe irin ma in ji nauyi. Randa mun ka fara zuwa wurin Matawalle a matsayin gwamna tare da Sanata Marafa, sai ce Dan Baiwa, baban Muhammad da Ahmad da Fatima da Khadija. Bai san za mu zo ba. To sai sanata yake kallo yake mamaki. So ni ina ganin a yi kuma a yanayin aiki da nake yi a Abuja, abubuwa na tasowa, tunda an san na zo na shiga cikin zaɓe a cikin jihar Zamfara, kuma an san gudunmuwar da mun ka bayar, kuma ba a san matsalolin da aka san mu da su na gida-gida ba. Abu ya taso a sani kwana, a nemi wata buƙata, a ce ai kana da wani cikin wannan, kuma in nema kuma ya abin da ya kamata na ɓangaren saurara da gudun da ba da gudunmuwa. Saboda haka ni gare ni a hulɗa ta yau da gobe ban ga kasawar shi ba. To kuma kamar da wani mawaƙi ka cewa, taho taho ba ta sani in zo, wuce wuce ba ta ɓata raina, amma da na san idon masoya, ina ganin masu son kiɗi na, ina ganin wanda ba ya so nai. So ina ganin abubuwan nan wanda bai yi ma ba, dole ka tsaya ka dibe shi kuma ka san abin da kake gani game da shi. Abu na huɗu game da Matawalle, wanda ko ba ka san shi za ka ce yana da tausayi, yana da jinƙai, yana da yafiya. So ni gaskiya waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci garin. Na ga yadda ya yafe ma mutane waɗanda ake ganin cewa kuma ya kamar ma bai san abin da ya faru ba. To me yasa na yi magana akan Sanata Marafa kuma na yi magana akan Matawalle? Wato muna cikin wani yanayi na kamar gida ne, sai ɗiya su fahimci cewa yau fa ga uwayensu kamar ba jituwa akwai ba. Mun sha ganin yanayi wanda 'ya'ya suka haɗa kansu har ya zama iyaye suka ji kunya suka gyara. Ina fatan ƙaddara ce kuma ɗiyan ka ɗauka, saboda ana iya cewa ko uwayen su tsine musu, amma malamai na faɗa mana cewa ko sun tsine musu, tsine ba tasiri, saboda alheri da sasanci suke son su kawo. Kuma wallahi in aka yi sasancin aka gyara, sai mun hijin daɗi bisa ga ana kai ruwa rana. To na yi farin ciki da yanzu muka zauna nan a matakinmu nan, ga 'yan mutanen da an san 'yan gidan sanata ne, Ire-irenmu na gani kashe ni, kuma ga kuma 'yan gidan minista na tsaro a Matawalle na gani kashe ni, kuma mun zauna mun yi wani abu lahiya lau mun ƙare. To muna fatan wannan ya zama wani harsashi na kawo maslaha a ga uwayenmu a siyasance ta wannan ɓangaren da kuma alheri ga jihar Zamfara. Abu na uku wanda shi ma yana da nashi harsasai guda huɗu, amma zan yi saurin waɗansu ba kamar waɗancan ba, shine ana kira cewa mu fito mu tsaya a kan takara ta wani matsayi wanda ina jin shi ga bakunanku kuma ina gani a rubuce-rubucenku. So abin da nake cewa na farko shine muna saurarawa sosai. Shi na farko, muna saurarewa saboda mun san cewa lokacin irin wannan declaration din akwai shi a dokance, amma muna saurarawa. Na biyu shine mun san muna iyawa da yadda Allah ni na dama, to za mu bai da mamaki. Manufarmu ba ordinary manufa ba ce ta a ci tuwo ba, manufa ce ta canza yanayin tunani da kuma yadda ƙasa take. Sallan nan na bai da saƙo a sai maraƙi a Talatan Mafara. Maraƙin da aka gani na miliyan 1.2 miliyan a Mafara, da aka je a ci da irin shi aka samu 800,000. Shehu shi na tura da shi da Bilyaminu suka yi da ganin hoton maraƙin 800,000 a cida, so ya na miliyan 1.2 miliyan a Talatan Mafara. Me yasa? Saboda yanayi na tashin hankali da yankinmu yake ciki, ta yadda kasuwa ma dole ta fara kila ƙarfe 10 ta rufe ƙarfe 4, saboda ba wanda hankali shi ke kwance. Kuma mun san cewa wannan abun ba shi kawo kanshi ba, kuma akwai buƙatar engagement. In muka yi magana, kalmar engagement da muke magana nan ba wasa muke yi ba. Kalmar engagement da muke yi nan ba wasa muke yi ba, cewa za mu shiga a cikin mutane. Ni dai Mafara gari na ce, so in haɗin ce in je Mafara in zauna, abin da ya sa ban je wani time around, wannan abin da muka yi, kuma an ga sallah karama abin da muka yi na shiga jama'a, kuma za mu yi wannan da kuma ƙari in Allah ya so. Zuwa garin Bakura in kwana ɗaya, in kwana biyu, ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Ya zama haka ɗin da muke da kuma ƙari, mu zauna cikin Bakura, ba ta yaya mu tsere ba. Abin da yasa ba za mu tsere ba shine ba za mu aza al'adar raba mutane kuɗi ba, ba za mu mai da kanmu ya zama mutum in ya gane mu ba kamar ya ga ATM ba. Za mu mai da kanmu a matsayin waɗanda za su haɗa ƙarhi da ƙarhe domin a fahimci matsala kuma walwale ta. To kuma ba a wannan ana gudu ana tserewa. Za mu zauna mu yi magana da mutane, mu fahimci juna, mu ce ga yadda za a abu kuma mu aikata abin da muka tsara. Tafiya Maradun a zauna a yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ana tattauna da mutane ba wani abu ba ne. Ba zan yi maku gidan cin tuwo Talatan Mafara ba, sai dai mu je can in shimfiɗa za mu shimfiɗawa, to mu ci shi tare da jama'a. Masu dafa shi su je can su dafa shi, saboda mi? A gana da jama'a, a san menene matsalolin, a tantance su, a walwale su. Mu je cikin Anka mu zauna kwana ɗaya, kwana biyu. Anka na sha kwana cikinta. Na koyar 1999 a Anka Model Primary School. Na san in taso da makaranta in zo locus in tsaya, yan abare su kawo hura mu sayi mu dama mu sha. Yanzu ana magana kusan shekara 26 na wannan. Mu zauna ciki mu yi abin da ya kamata, a gana da mutane. Sai da irin wannan ake iya walwale matsalar da muke cikinta. Bukuyum mu shiga cikinta, mun san alaƙoƙin da a gare mu har a cikin masarautar, har a cikin masarautar mun san alaƙoƙin da a gare mu. Wannan lokacin da za mu faɗin waɗannan abubuwan sannu sannu za su fito. Gumi tamu ce, nata muke, gida muke.
Ko ce wadda muka yi za mu je wajen mai martaba Emir na biyu. Duka waɗannan abubuwan suna dalilai. Ga wakilanmu nan daga Gumi, Dattijo Umar Stanish, Malam Junaidu, dukansu mun sani, mun shige ta, kuma za mu ci gaba, za mu zauna, ba za mu zo muna gudu ba. Irin matsalar da muke cikinta a matsayin mu na al'umma, ba za a rinka gudun mutane ba, sai an tsaya an saurara, an tattauna, an ƙara tattaunawa, an ƙulla, an walwale. To shi yasa nake cewa in Allah ya so za mu ba da mamaki, saboda ba irin abun da aka saba da yau da gobe ba ne za a yi. Wallahi ba yadda za a yi wani daga Abuja bai yiwa ya zo Zamfara West ya yi maka maganin matsalolinka na tsaro da sauransu. Sai dai ku da Allah ya ba haƙƙi kun san wurin ciki da waje. Cikin waɗannan garuruwan ba inda mu sani ba, da ƙauyukansu da cikinsu da wajensu. Dole mu yi engaging domin mu ga cewa mun yi maganin matsalar mu, kuma arzikinmu ya dawo, an koma noma, kasuwanni sun buɗe, an manta da wannan waɗannan matsalolin Allah ya so. Wani ya ce min wai a daina maganar tsaro saboda sanata bai da hurumi ga tsaro. Ba gaskiya ba ne. Duk wanda aka ce ma sanata shugaba ne na wannan yankin, kuma akwai hanyoyi da yawa. Abinda a baiwa shine hitowa da waɗannan hanyoyin waɗanda kila mutum ma bai tunanin su. Na sani baiwa ba wai garan ba ne, a'a, cikin mutane take. Wani mutum guda zai faɗa ma wani abu, wallahi kuma kai amfani da shi kuma a yi maganin. Babbar baiwa shine sauraron jama'a domin walwale matsalolin. Abu na gaba, a matsayin mu na 'yan siyasa akwai adawa, muna ganin abin da suke yi kuma muna lura da abin da ke tafiya yana dawowa ta wannan ɓangaren. A kamar da kuka sani, mun yabi namu, mun bari wasu su soki namu. A ɓangaren siyasa za mu bari su ci gaba da yabon nasu, amma za mu faɗi wasu abubuwa da muka lura cewa a matsayin mu na 'yan adawa lalle dole a tsaya a dube su, kun manya ne. Alƙawalin da an ka yi aka ci zaɓe na tsaro ne, shine aka ce za a yi ceto. To kuma gaskiya in dai tsaro shine abin da aka dibi, to Zamfara ba ta yi ko'ina ba. Babu local government inda yanzu in ka shige ta za ka wuce kilomita 5 zuwa 10 hankalinka kwance. To dole sai an jajirce ta wannan ɓangaren. Abu na biyu shine Zamfara local government 14 gare ta, har da babban birnin jiha. To ya kamata idan an ba albasa ruwa a tuna da yalo. Ba mu da matsala da babban birnin jiha, kuma mun san muhimmancin ya zama cewa ana iya kallo ne ta hanyar kima. Amma ƙananan hukumomi su ma saura 13 suna da buƙatoci waɗanda yana da matuƙar muhimmanci a duba su. Abu na huɗu, abu na uku shine arzikin 'yan Zamfara ya zama na 'yan Zamfara. A daina kawo bakin haure suna zama cabals, ba mu ma san inda suke tafiya da arzikin jihar ba. Abu na huɗu ga na huɗu na ƙarshe shine cewa ya kamata ya zama cewa program na gwamnati suna amfanin kowa da kowa, har da manomi da ɗan kasuwa, a ba shi taki kuma a ba ɗan kasuwa jari, a taimaka masa wannan ɓangaren. Muna ganin cewa wannan dole shi ma abun dubawa ne. Da wannan nike cewa ina matuƙar farin ciki da godiya ga dukkan waɗanda suka ba da lokacinsu da ƙarfinsu. Konan da aka zo ana entertainment, mun gaida mutane suka hidda abubuwa daga aljihunsu suka sa, kuma mun san cewa ma sun yi fiye da haka ta ɓangaren kula da abin da suke yi a nan. So wannan shine maganar a haɗa ƙarfi da ƙarfe ta yadda ba wanda ke cewa ni na yi.
Kowa ya bada gudunmuwar shi. Mutane sun ba da lokaci, sun zo tun safe ake program har zuwa yanzu. Ga yanzu 12 har ta buga da rabi, amma kamar yin safe ta waye. Da wannan nake cewa muna godiya, muna godiya da jajircewa da kuma karimci. Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu nasara a cikin wannan ƙoƙarin da muke. Na gode, na gode, na gode. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.